Sai yaro ya ma rubutu ka rasa me ya rubuta, ya fito daga wata islamiyya ya yi sauka. Shin me yasa muke yaudarar al'umma ne da sunan sauka sauka? Wani ma wai mun je wata makaranta, kowane yaro baban shi ya zo ya buɗe ma yaron inda yake so. Amma kuma an gaya ma yaron, daga baya nake ji, an gaya ma yaron ga inda zai gaya ma iyayen shi su buɗe.
Tun a gida.
Eh, inda ya iya.
To malam, wannan kamar haɗin baki ne kenan maza ce.
Haɗin baki mana, yaudara. Malamai mai yaudara, an yaudari yaro, an koya mai yaudara, an yaudari iyayen shi sun koya ma ƴan uwa yaudara, yaron su ya hayya Qur'ani bayan su da kansu sa an ce su zaɓi inda suke so. Mu tsaya mu ba yaran nan ilimi. Mu karatu aka mana, mu musu karatu, mu ba su ilimi don Allah, don neman yardar Allah, don hidimta ma addinin Allah. Wanda duk bai cancanta mu sallame shi ba, kar mu sallame shi. Na biyu, duk yaran da za a sauke su a Islamiyya kuma su watsar su daina yi, to bai kamata a sauke su ba. Gwara su ta zama Islamiyyan ba a sauka. Domin zai zama musu illa idan ba su wasala ba su ci gaba da wannan karatun da suka ɗauko suna yi ba. Na uku, idan muka mai da sauka bikin neman kuɗi.
Ce 60,000 60,000 za ku bada.
Mu zuba maƙudan kuɗi yara su biya, sannan mu tafi wurin masu kuɗi su ba da kuɗi, wanda duk bai da wannan kuɗin ba zai yi saukan ba.
Anko iri ɗaya. Gudunmuwa.
Akwai maraya, akwai ɗan talaka, akwai kaza, mu haka aka mana. Amma malamin da ake kafa ma wannan microphone ɗin, da wannan kamaran, da mabiya, to suna cikin illar da masu ma musulunci illa a yau.
Wa'inda ake kafa ma kyamara.
Ƙwarai da gaske.
To malam, ta yaya?
Good. Domin ita wannan kamaran da ka kafa mun.
Ni a yanzu gashi na kafa ma ita.
Yauwa, ta zama hanya ce ta neman shahara, ɗaukaka, dukiya, suna. A yau malami ne, yaro ne ma bai tara ma ilimin ba, amma na rantse ma da Ubangijin sammai yana ganin duk jihar Kaduna, da arewacin Najeriya, duk Najeriya shi yana ganin ba mai ilimin shi.
To ko shi za a kira malaman sai ya ce malam wani jahili ne, malam wani kaza bai yi karatu ba.
Wanda bai duka gaban malamai ba, ya aka yi san malamai? Ai dole ya ce ma wani jahili saboda shi bai da ilimi ai. Inda shi ya yi ilimi, ai ina gaya maka, wanda ya san wane ne shi yake wane ne wada farashi ne ko menene Hausan nan taku.
Wanda ya san Dilalin wada ake cewa.
Yawwa. Wanda bai sami ilimi ba zai jahiltar da duk malamai saboda shi bai da ilimi.
To amma malam, a cikin masu ilimin ma ake gargaɗi da suke maida ma juna.
Ba su da To idan aka samu masu ilimi, tabbas duniya ta yarda wane na da ilimi. Ba ɗaliban shi ne suke kallon mai ilimi ba ne.
Na'am.
Duniyar ilimi ta yarda wane na da ilimi.
An ɗora shi a mizani.
Good. Sai kuma kaga yana suka ɓatanci. To akwai ɗayan abu uku.
To.
Abu na farko, mumbari nawa kaji ya zama ɗan amshin shatan ciyaman ko gwamna ko shugaban ƙasa? Suna da yawa.
Inda ake wakilcin manzo Allah?
Ƙwarai da gaske. Mimbarin da ba za mu iya kare sunnar annabi ba, mimbarin ne muke kare jam'iyya, a mimbarin ne muke kare mai mulki, a mimbarin ne muke tsarkake mai mulki kamar annabi. Mu fa muke tsarkake mai mulki. Mai mulkin da zai zo ɗaure ranar alkiyama da sarƙa. A yau mu ne muke cewa bai da laifin komai, daidai yake yi. Ba mu iya kare sahabban da ake zagi ba, ba mu iya kare tabi'ai ba, har sahabi ba wanda ya ce maka ma'asumi ne shi. Amma malami a yau saboda ɗayan ukun can, fahimtar karatu a baibai, hassada, kada wane ya shigo, neman shahara, neman duniya shine shahara. Wallahi zai kare ƙarya. Shi ya san ƙarya ce kuma zai karanta aya, zai karanta hadisi. Ba ka ga wannan a wurin sauran malaman wani ɓangare ba. Me yasa sai malumanmu? Wannan ya buɗe ƙofa na zagi, suka, aibantawa daga mabiya, domin malaman kansu Zagi, suka da aibantawa suke ma juna.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana. Daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV da ke yada shirye-shiryenta a nan arewacin Najeriya a jihar Kaduna. Najib Mustapha Bawa Tsafe ne ke farin cikin kasancewa da mai sauraro a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana. Allah muke roƙo ya iya mana da iyawarsa, ya kuma tsare mu da tsarewarsa, ya kare mu da kariyarsa. Yau shirin namu na Shahara Talk Show daga nan Tauraruwar Arewa TV mun samu bakuncin mallamawan Falakin Zazzau, Malam Adam Idris, unguwan Kanawa, unguwar Shanu, Abakwa. Duk muka miƙa wa malam wa'annan unguwanni.
Dannawa ne.
A saboda ɗan juma ne da ɗan jumai, ko ina zaka ji an ce akwai bakin boda. To yau Malam Adam Idris, mallamawan Falakin Zazzau daga nan unguwar Shanu Abakwa, unguwar Kanawa, shi muke tare da shi a wannan kafa ta Tauraruwar Arewa TV. Akramakumullah, barka da shigowa, barka da kasancewa da mu maratin saniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na. To masu kallon mu, muna tare da malamin namu a yau da za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri na Shahara Talk Show. Inda za mu kalli abubuwan da suka shafi su malaman. In na ce malamai, musamman maluman addini. Wa'yansu masu nazari da yadda suke bibiyan al'amuran yau da kullum suna kallon kamar akwai wani naƙasu da aka samu dangane da abin da ya shafi harkar karantarwa da kuma ɗalibai masu koyo da kuma ƙila irin yanayin yadda malaman ke mu'amalantar junansu. Al'amura irin na ci gaban zamani na kafofin sada zumunta sun fito da waɗanda suke lungu ma ba a san da su ba. To yanzu al'amarin ana ganin kamar yayi ƙamarin da tsakanin malamai malamai suke maida ma junansu martani da raddi, wasu ma suna ganin har da ƙage da ƙazafi da cin mutunci, wanda a bisa hankali da kuma dokoki na shari'a ba a yi tsammanin za a samu irin waɗannan abubuwan ba kamar yadda al'umma ke zargi. Eh, zargi mana yadda abubuwan suke bayyana a kafofin sada zumunta. To wannan maudu'i namu yau zai zama ƙalubale ne ga malamai da kuma yadda ake kallon ya ya kamata su yi a matsayinsu na magada annabawa. Malamai irin su Sheikh Adam Idris Mallama sun gaya mana cewa akwai littafi guda sukutun guda da a Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya rubuta, wanda ake kira Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, wato wai tunatarwa ga waɗanda suke da'awa akan hanyar Allah. Wani zai yi mamaki sai to kila mai wa'azin shi ma yana buƙatar wa'azi, wanda ke sanar da jama'a shi ma yana buƙatar a ƙara sanar da shi. To amma dai Ƙur'ani ya ce saman kowane mai ilimi akwai mai ilimi sama da shi. To yau wannan shine abin da za mu diba, yadda ake ganin al'amarin ya lalace, a kama sunan malam wane, wani ya kafirta shi, wani ya jahiltar da shi, wani ya wawantar da shi, wani ya ce kila malam wala ma kaza ne, a'udhu billahi, a ce jahili ne, kafiri ne. Wa'annan al'amura yanzu sun yawa a cikin wa'annan kafofin sada zumunta. To shi yasa muka ga dacewar gayyato ɗaya daga cikin malaman mu ji shin wai ya aka aka haihu a ragaya. Su Malam Adam sun gaya mana cewa ana iya isar da saƙon Allah ko da aya ɗaya mutum ya sani. To waya malamin da ya shekara 30, 40 yana koyar da kai, rana ɗaya wani ya buɗe baki a kafofin sada zumunta ya kira shi jahili, ya ce bai san kaza ba. Wannan kalma tana da nauyi a idanun wa'yansu al'umma a Najeriya. Malam Adam, ya kace kallon wannan maudu'i da kuma yadda ake kallon al'amarin fa akan malamai, kila mai fa da tarbiyya shi ma sai an bashi tarbiyya? Ya malam ke kallon wannan ɓangare misali?
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyuna Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Man Najib, farko waye malami? Menene malanta?
Shi muke tambaya mu ji, akar makalla.
Malami wakili ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam wakili ne na Allah. Da haka malami kenan a dunkule, malami yana iya zama wakili ne na Ubangiji a bayan ƙasa.
Domin yana wakiltar manzan Allah ne.
Sallallahu.
Manzan Allah kuma yana wakiltar Allah ne, domin khalifan Allah ne a bayan ƙasa. To malami wanda ya amsa sunan malami, na ɗaya, dole wannan mutumin ya zama masani ne, ya zama mai raino ne, ya zama mai ginawa ne, ba mai ruguzawa ba. Sannan ya zama mai tsoron Allah, domin Ubangiji ya yabi malamai da duran aya.
Allah da kansa.
Da Ubangiji ta'ala da kanshi ya ce su kaɗai ke tsoron Allah. Domin lafazin innama kaman ya kore kowa wanda bai san Allah ba, da haka ba zai ji tsoron wanda bai sani ba, sai ya ce sai malamai. Maza Allah ya yabe su, ya ce magada ne, amma fa ba kuɗi suka gada ba, sun gaji annabawa ne. Kenan malami shi ne ya gaji manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rayuwar malami irin rayuwa ce ta manzan Allah, domin ya yi gado. A yau waɗannan malumman, Allah ƙara musu lafiya da imani, sun rabu kashi huɗu.
Malamai.
Malamai.
Ta yaya suka rabu, malam?
Masha Allah. Akwai malami na ɗaya, murabbi, mai karantar da mutane yana gina su. A buɗe littafi, a sa ya karantar da kai daga bango zuwa bango, yana nan a zaurensa, wani na makarantarsa, wani na islamiyyarsa, wani yana nan har jami'a. Aikinsa kawai karantar da mutane da gina su. Malami na biyu, shi baya karantarwa sai wa'azi. Shi malamin wa'azi ne. Da yadda ake wa'azi zai je ya yi wa'azinsa, amma ka je gaban shi ya baka ilimi, la. Malami na uku, shi malami ne mai addu'a.
Du'a'i.
Addu'a kaɗai yake.
Ya roƙa mutum Allah.
Duk wanda ya zo wurin shi zai roƙi Allah, kuma Allah zai roƙa. Malami na huɗu shine matsafi, wanda yake amfani da aya a karkace don ya cimma burin shi. Shi ma sunan shi a yau malam.
Yana cikin malamai.
Yana cikin malamai.
A wannan lissafi da malam
Ƙwarai da gaske. To waɗannan malaman kaf ɗinsu idan ka jingina su, ka cire ɗayan ƙarshe wanda shi ya sha bamban da tsarin musulunci. Amma malamin da ke addu'a matuƙar bai tsarkake kansa ba, da malamin da ke yawon wa'azi bai karantarwa, da malamin da ke karantarwa ko yana wa'azi ko baya yi, duka sunansu malamai. Kuma duka aikin da suke yi yana iya taimakon al'umma. To waɗannan malumman a da sai suka taso da tsantseni, da gudun duniya, da gudun aibi, da girmama mutane, da son mutane. Za ka ga saɓani tun a sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fara samun saɓani. Kai manzon Allah ma ya yi saɓani da sahabba. Ta sahabban sun yi saɓani tsakaninsu. Tabi'ai sun zo sun yi saɓani tsakaninsu. Malaman da suka zo bayan waɗannan malaman sun yi saɓani da yawa akan furu'a, fahimtar fiƙihu.
Shari'a.
Shari'ar Allah.
No.
Yaya ake kaza, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce ba kaza ba ne. Amma me aka samu a wancan zamanin shine girmama juna, daraja juna, ƙaunar juna, son juna. Malamai a jiya ba sa burin tara duniya, ba sa burin tara ƙyalƙyali, ba sa burin shahara.
Malaman jiya.
Malaman jiya.
Na'am.
Ba sa burin shahara.
Na baya kenan aka makalla.
Na baya, kuma bayan ba mai yawa ba. Za ka ga malami masani sai ka tara faɗin jihar Kaduna kowa na zuwa gaban shi neman ilimi. Misali in ka je birnin Zaria kowa zai ce maka ya je wurin malam na iya daga wata jiha.
Har abin alfahari ne a ce an yi karatu.
Har maza zage zagi yauwa suna alfahari da sai an zo gidan malam na iya.
Gidan malam na iya. Na'am.
Wanda ya isa ma zai ce ma gidan malam ya je. Ka je gidan malam na iya ka ƙirga rigar shi. Ya guji riga. Yau malamai na gasa da riga.
Ya guji mota, yau malamai na gasa da mota. Dawo nan kusa, Sheikh Abubakar Gumi nan. Allah ya ji kanshi. Direban shi ke zuwa da motar direban ya ɗaukai. Mun san Alhaji na Dimbi yana zuwa da faran fijo ɗinsa. Shi na Dimbin tashi ce.
Ba ta malam bace.
Ba ta malam bace. Malam yana shiga nan fijo ɗin tsohuwa fara ana yawo da shi. Malaman yau suna neman jifa-jifai ne irin na ministoci da sanatoci da gwamnoni.
To amma malam, za a isa kila ko zamani ne ya zo da haka, kila in malamin bai yi shiga ta kamala ba za a rena shi, kila za a ce malam ya kidaya riguna 30 har azumi ya kare.
Shi yasa Shi yasa muke tattauna illar da zamanin ta mai.
Shi malamin.
Eh? Zamani ya kawo shi ta mai illa. Domin me? Daga lokacin da malami baya iya yin ado da tsoron Allah, sai yana ado da tsimma. Ina malantan? Eh, zamani ne na girmama riga. Shi ko malami ya zo girmama riga ne?
To ai sun ce wai fa amma bi ni'imati rabbika ne malam fa hadis.
Da wannan malamin da Sayyidina Abubakar wa ya fi kuɗi? Abubakar ya yi ado da riga ne? Wannan malamin duk damar da yake ganin ya samu har ya samu kuɗin, Sheikh Abubakar Gumi ya fi shi samun dama. Dan malamin ba na tabbatar bai iya kiran shugaban ƙasa ya ɗaga.
Ko ya tsare shi ya gaggaya mashi maganganu.
Shi ko zai gayyace shi ya zo.
An yi haka ba adadi.
Warai da gaske. Me yasa bai yi gasa da riga ba? A'a, zamani ne da sai na hau jibgegiyan jeep. Inda matsalan take man Najib, ba wanda ya hana ka ka hau mota, ni'ima ce. Ba wanda ya hana ka ka hau ka sa tufafi, ni'ima ne. Ba wanda ya hana ka kai manyan gidaje, ni'ima ne, amma ta ya suka zo? Sannan bayyana ma mutane ni'ima ba laifi ba ne, amma yana jawo ma matsaloli.
Shi karan kanshi.
Ƙwarai da gaske.
To ta yaya kenan?
Zai ja ma hassada. Zai ja ma ƙiyayya. Shi yasa a cikin ni'imar aka ce ka ɗiba ka ba wasu. Don ka samu masu ƙaunarka, masoyanka. Sannan malami a baya abinda duk Allah ya bashi na ɗalibansa ne. Zai buɗe hannun shi ne ya kai wannan makaranta Sau Sudan, ya kai wannan Egypt, ya kai wannan Madina, ya kai wannan kaza. Malami a yau Sudan ɗan shi, Masar ɗan shi, Misra ɗan shi, Egypt ɗansa, Saudi ɗansa, Madina ɗan shi.
Wai kila gida bata ƙoshi bane, akramakallah.
Ta ƙoshi da me? ‘Ya'yan shi idan sun kai 100, akwai ‘ya'yan mutane miliyan, ya ɗau ɗaya mana. Kuma ‘ya'yan shi duka suna son harkar ilimi. Malami a da za a zo buƙatar malami a wani wuri da ake ganin akwai amfani, zai ɗau ɗan wani ya kai. Malami a yau fa. Malami a da za ka ba shi shinkafa buhu 10, ɗaya zai ɗauka ya ba almajiran shi tara. Malami a yau fa, shinkafa duk nau'in abinci yakan lalace a sto ya zubar.
To wai akramakallah Malam Adam, yadda wa'annan abubuwa suke tafiya shi malam, an tantance malaman wa'yansu ɓangare ne koko kila wa'yansu ƙungiya, koko malam yana maganan malamai da suke koyar da addini da suke wa'azi a ƙarƙashin wannan hadisi na su a matsayinsu na magada annabawa?
To muna magana kan karkasuwar malumma ko?
Haka.
Kowace aƙida da ka sani.
Da irin fahimtar da mutum yake.
Da kowace irin fahimta da ka sani. A cikin community ɗinmu dai na Hausa Fulani, 'yan arewacin Najeriya, malaman da suka kuɓuta daga wannan illar ƙwayanni ne.
Al'umma. Ana iya ƙidaya su?
Za su ƙidayu. In za a buɗe ma duniyar malumma, to ba za ka so ka shiga ba. Don haka menene ya jawo mana wannan musibin da damuwar? Malamai masu wa'azi, musamman malamai masu wa'azi, su suka jefa mu cikin wannan damuwa. Kaso na biyun nan.
Malamai masu wa'azi.
Da gaske.
Ba masu karantarwa ba.
A'a, waɗancan ai ba ruwansu da kowa.
Suna zaure.
Suna ƙumshi a zaure, suna ƙumshi a makaranta, Ko a masallaci suna gina mutane.
ko a masallaci.
Amma malamin da ake kafa ma wannan microphone ɗin, da wannan kamaran, da mabiya, To suna cikin illar da masu ma musulunci illa a yau.
Wa'inda ake kafa ma kyamara.
Ƙwarai da gaske.
To malam, ta yaya?
Good. Domin ita wannan kameran da ka kafa mun.
Ni a yanzu gashi na kafa ma ita.
Yawwa, ta zama hanya ce ta neman shahara, ɗaukaka, dukiya, suna. A yau malami ne, yaro ne ma bai tara ma ilimin ba, amma na rantse ma da Ubangijin sammai yana ganin duk jihar Kaduna da arewacin Najeriya, duk Najeriya shi yana ganin ba mai ilimin shi.
To ko shi za a kira malaman sai ya ce malam wani jahili ne, malam wani kaza bai yi karatu ba.
Wanda bai duka gaban malamai ba, ya aka yi san malamai? Ai dole ya ce ma wani jahili saboda shi bai da ilimi ai. Inda shi ya yi ilimi, ai ina gaya maka, wanda ya san wane ne shi yake wane ne wada farashi ne ko menene Hausan nan taku?
Wanda ya san Dilalin wada ake cewa.
Yawwa. Wanda bai sami ilimi ba zai jahiltar da duk malamai saboda shi bai da ilimi.
To amma malam, a cikin masu ilimin ma ake ganin da suke maida ma juna.
Ba su da To idan aka samu masu ilimi, tabbas duniya ta yarda wane na da ilimi. Ba ɗaliban shi ne suke kallon mai ilimi ba ne. Duniyar ilimi ta yarda wane na da ilimi.
An ɗora shi a mizani.
Good. Sai kuma kaga yana suka ɓatanci. To akwai ɗayan abu uku.
To.
Abu na farko, ya sami ilimi a baibai.
Ana samun ilimi a To.
Bai fahimci ilimin ba. Bai da fiƙihun ilimin da ya koya. Ai wani ya ɗau raddi da suka wai kare addini ne, kare sunna ne, kare kaza ne. Raddi da suka shi ya ɗauki wannan a matsayin kariya ne ga addini. Bai san kuma illa ne ga addini ba. Na ɗaya kenan, ya yi karatu bai fahimce shi ba a baibai. Da haka ana kallon shi malami amma jahili ne. Na biyu shine mai hassada. Don mewa ne? Wannan hassadar tana hana shi kallon alhairin wani. Kullum sai dai nemo illa da aibin wani.
Eh, dan ana kafewa a ce ga wuri kaza ka ja hadisi ba daidai ba, ya ja aya ba daidai ba, bai ma iya karantawa ba.
To ai hassada ne.
A ce bai iya larabci ba.
Ai duk duniya ba wanda ya iya. Duk duniya ba wanda ya iya.
Yanzu malam, matsayin kuskuren harafi kila ko jan ko fasara ko babu ta isa a jahiltar da mutum har ma kila a kafirta shi?
In akwai hassada ba.
Za a iya yi kenan akwai hasada.
Ƙwarai da gaske. In akwai hassada, to farar rigan nan taka baka ce. Me yasa ta zama baka? Saboda hularka baka ce. Kaga ai kamata yayi a ce rigarka da wandonka farare ne amma hularka baka ce.
Adalci kenan.
Shine adalci. Amma duk ilimin da ka tara yanzu, duniyar ilimi za ta baka shaidar kai mai ilimi ne. Amma wani malamin layi zai kafa kamera ya ce kai jahili ne.
Wani malamin malam ya koka ya ce wai in ina kawai a cikin larabci an ce mashi wai shi jahili ne.
To kaga wannan abu na biyu da ke kawo shi hassada ne. Abu na uku shine shahara. Neman shahara. Malamin da yake so ya suna, to shi yana so ya burge masu sauraron shi ne. Yana so ya burge mabiyan shi ne.
To ina tawali'u, ina ikhlasi a wurin?
Da haka- A'a, ai tawadi'u da ikhlasi yana wurin wanda ya nemi ilimi don Allah.
To ba dan wa'ancan abubuwan da aka lissafa ba.
Ai duk wanda bai nemi ilimi don Allah ba, to wallahi kafin ya mutu sai duniya ta gane wane ina ya dosa. Mahassadi ne, mai neman shahara ne, makwaɗaici ne, mai sanya abota da kansila ko gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman ne. Yana ganin shi yanzu yana baza capacity, yana da ilimi. To waɗannan malumman masu fahimtar addini a baibai, masu hassada, masu neman shahara, musamman yau a arewa, su ne illar malinta.
Su irin wa'ancan nau'in malaman.
Su ne illar malinta.
Ta yaya suka zama illa malam?
Saboda sun hana mutane su fahimci addini. Yanzu ana tallan malamai ne, ba ana tallan addini ba ne. Ana tallan rigunan malam ne, ana tallan hulunan malam ne, ana tallan wayar malam ne.
Ba karatun da malam ya bayar ba.
Ko motocinsa.
Ko yawan motocin shi, ai da mota kaza ya zo, ai kaga kaza.
To malam, kuma fa al'umma a cikin gari suna zargin cewa kuna so ne kawai a riƙa muku fareti, ana bin ku da jami'ai da waɗansu abubuwa, har ana baku 'yan sanda ma suna bin malamai. Wai ina malanta take a nan gurin?
To amma ana yin ko ba a yin? Ba zargi ba ne. Ba zargin mu ake yi ba. Malamai sun ajiye tsoron Allah gefe.
Wai a wannan zamanin?
Da dama. Malamai sun ajiye zuhudu, gudun duniya gefe. Malamai sun ajiye faɗa ma mai mulki ko mai dukiya gaskiya a gaban shi ko mai ɗacinta don neman yardar Allah. Malamai da dama sun ajiye tausaya ma na ƙasansu, talakawansu, mabiyansu. Sun koma fadawan wasu domin su ma su tara nasu fadawan.
Wai malam, ko an kira su fadawan, ko a kai tsaye ko a kaikaice, ayyukan da suke yana nuna hakan ne ko ko al'amarin yake?
Ai a kai tsaye za ka kira. Akwai malamin da ka gan shi kasa wannan bafadan mai mulki ne. Domin ya zama mai ɗan media team.
Sojan baka kenan da ake
Sojan baka.
A wai kila suna faɗin kyawawan manufofin shi ne da abubuwan da ya ma al'umma.
Shi sojan baka me yayi?
Eh, shi kodawa irin na siyasa.
Shi malamin me yayi?
Eh, shi malam ya faɗi kyawawan ayyuka ne malam.
Hausan kake ta canzawa.
Abu guda ne kenan.
Abu ɗaya kai. Malami na Allah shine malamin da yake tsoratar da kai Allah. Shine malamin da ke ce maka gafarta mai mulki ba daidai kai ba, gyara. Shine malamin da ke nuna maka cewa akwai lahira. Don haka illar da malinta ta samu a yau mafi girma shine kwaɗayi. Kwaɗayin me? Abu uku. Su nake ta maimaita maka. Mun je wurin wani malami babba da daɗewa, sai wani ya zo yana roƙo, maroƙi, kama almajiri ko wani haka, amma babban mutum. Sai malam ya ɗauko wani abu ya bashi, sai ya dawo kanmu. Yana ce, a ai tun da shek ya baka ya fanshe mu. Sai shi ya ce, ai naku zamanin za ku fa facaka. Saboda ku za ku haɗo da wayewar zamani da boko da islamiyya. Za ku fi facaka. Menene alaƙar malami da facaka? A samu duniya, a nuna ma mutane muna da duniya. A nuna ma, a baza ma mutane capacity.
A yi amfani da kalmar tasu.
Kaga wannan masifar sai mun barta. Wannan ya sa malami ba zai yadda ya kuskure ba, ba kuma zai ba wani uzuri ba, kuma zai zauna ya kalli karatun wane ba don ya ƙaru ba, don ya ciro gazawa. Gazawa. To duk mutumin da ka zauna kana ciro gazawarsa, to kai baka tsammanin wani zai zauna ya ciro naka? Kai annabi ne ko kai manzo ne? Babu ɗaya. Wannan illar ba malinta kaɗai ta kashe ba, ita ta kashe cin moriyar masu dukiya da mulki a arewa.
Yanzu malam, ana nufin kenan kila ba a iya gaya ma shugabanni gaskiya idan malamai da ake ganin cewa za su iya hawa mumbari, wasu na zargin ma idan an hau mumbarin kila a kaikaice kamar ana koda wani ne ko kuma ana so a wanke wani dan a bata wani. Ya malam ke kallon wannan misali?
Ma Najib, mumbari nawa kaji ya zama ɗan amshin shatan ciyaman ko gwamna ko shugaban ƙasa? Suna da yawa.
Inda ake wakilcin manzo Allah?
Ƙwarai da gaske. Mimbarin da ba za mu iya kare sunnar annabi ba, mimbarin ne muke kare jam'iyya, a mimbarin ne muke kare mai mulki, a mimbarin ne muke tsarkake mai mulki kamar annabi. Mu fa muke tsarkake mai mulki. Mai mulkin da zai zo ɗaure ranar alkiyama da sarƙa. A yau mu ne muke cewa bai da laifin komai, daidai yake yi. Ba mu iya kare sahabban da ake zagi ba, ba mu iya kare tabi'ai ba, har sahabi ba wanda ya ce maka ma'asumi ne shi. Amma malami a yau saboda ɗayan ukun can, fahimtar karatu a baibai, hassada, kada wane ya shigo, neman shahara, neman duniya shine shahara. Wallahi zai kare ƙarya Shi ya san ƙarya ce, kuma zai karanta aya, zai karanta hadisi. Ba ka ga wannan a wurin sauran malaman wani ɓangare ba. Me yasa sai malumanmu? Wannan ya buɗe ƙofa na zagi, suka, aibantawa daga mabiya, domin malaman kansu zagi, suka da aibantawa suke ma juna.
Malam Adam, yanzu malam kenan kamar kana da fahimtar cewa su malamai su suka buɗe ƙofar da ya sa ma har jahilan ma waɗanda suke neman ilimi da ƙananan almajirai suke auka ma manyan malamai, ko a kira manyan malaman da suka gabata shekara 700, 800, a ce malam wane inda zai dawo zai sha raddi a hannuna ko sai na mai fata-fata.
Jahili ke wannan magana ai. Bai fahimci karatu ba. Inda ya fahimci karatu da bai soki wani malami ba. Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi a da'awar shi a Najeriya, a Arewa, sunna ce. Ba haka ba? A majalisin shi aka kafa Izala. A cikin masallacin shi yana karatu Sheikh Nasir Kabara ya zo.
Ana ganin kuma ga inda yake misali kila.
Nasir Kabara ɗan Ƙadiriya ne. Sheikh Nasir Kabara ya shigo, ni ina masallaci. Ya shigo ta ƙofar baya. Kuma Malam Abubakar Gumi ya miƙe, ya girmama shi, ya karrama shi, ya darasta shi, kuma ya ce malami na ne.
Saboda ya zauna a gidan shi.
Yau duk malintarka, duk waɗanda ka yaye za su miƙe gabanka su ce su malamai ne, kai ba malamin su ba ne. Ko a ma ɓangare a ce kai malami na ne na kaza. Sai a ɗan illata ka, kai ba malamin shi ba ne a dunƙule. Daka a dunƙule za ka ga kai wai kai da ka koyar da shi, kai ba malamin shi ba ne. A'a, ka dai taɓa koya mai kaza. Yayin da malamanmu na da idan suka ga malamansu, kai ba ma da ba, na je ina diploma, kaga a zamanin nan ne ba daɗewa. Sai aka kawo mana wani malami ya karantar da mu, yana shiga aji ya ganni sai ya fita. Ni na ma manta shi, amma ina ta so in tuna fuskan. Ha, kaftin ya je ta yawo da shi.
Shugaban ɗalibai na aji.
A shugaban ɗalibai. Sai ya ce ba zai iya koyar da ajin nan ba don akwai malamin shi a ciki. Waye? Sai ya nuna ni. Sai na fita na ce waye ya faɗi sunan shi kaza kaza, ce subhanallah akramakallah. In da ni malamin ka ne, yanzu kai malami na ne. Ka shiga ka mana karatu. Ya ce wallahi ba zai iya ba. Na ce dan girman Allah ka shiga. Allah ya ɗaga ka, kai ne malami na a yau. Shiga ka mana karatu.
Wai ka amince da haka?
Sannan ya shiga. Da muka zo jarabawa, wallahi fita yi waje ya ce ba zai iya supervision ɗinmu ba.
A mataki na diploma.
A diploma. A yau malaminka wai kai ka je ka yi karatun syllabus.
Wanda ke da tsari mataki mataki.
Ka wuce shi. Ko ka gogu a zaure fiye da shi. Ko ka gogu cikin malamai ka yi ilimi fiye da shi. Wallahi har yanzu sunan shi malaminka. A yau ba wannan girman. Ba wannan darajtawan.
Wai Malam Adam, malamai yan uwanka da kuma wa'yansu kila wa'yanda ke tasowa suna jin daɗin kama kuskure ne na larabci, ko kila ƙyas wuri guda, ko kayi kuskuren aya, ko kila a wuri kaza, kila ko baka ga wani hadisi ba. Shin ana jin daɗin wannan wurin ne ko ana fakewa ne? Don wasu na ganin kaman bibiya ake, ana rige-rige ma a samu kuskuren malami.
Shine hassada.
To malam ya koma da can.
Neman shahara da fahimtar karatu a baibai. Wanda duk ya fahimci karatu ya san akwai kure, kuma ya san ya ake gyara kure. Akwai saɓani, sannan har malamai sun yi fiqhul ikhtilaf.
To.
Fahimtar saɓani. Su masu saɓanin kansu an rubuta littattafai da dama a kansu domin su gane yadda ake saɓani da ladubban saɓani da hanyoyin da ake bi a magance saɓani. Sannan shi kanshi raddi da suka ko martani ba bai da mahalli ba ne.
ko martani da Hausa da Na'am.
Yana da mahalli a aƙida shi ma da girmamawa.
An yadda a yi.
Da girmamawa.
Idan mutum ya zo ya fata-fata da aƙida kyakkyawa, kuma ya ƙi yardar, ya ƙi ɗaukar gyara, dan sai an bi hanyar gyara mai kai da shi.
Matakin farko kenan.
Domin shi ya koma ya gyara kuskuren shi da
Da kanshi. Na'am.
Ka gyara mai a waje, ya dawo ya ce abinda na ba ku jiya na ilimi kure ne. Da yawa muna kallon malaman da sun ƙoshi da tsoron Allah. Wala nuzakki alallahi ahad, ba mu tsarkake ma Allah kowa. Amma yakan zo ya ce da na ba ku fatawa kaza, na janye ta yau.
Wai saboda samun wata fahimta ko samun wasu bayanai.
Saboda ya samu fahimta ko wani ya mai bayani.
Na'am.
Ya gamsu da bayanin wani. A nan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi yakan ce ma in wani ya zo, malam kaza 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 kaza, ina ka gani? Ya ce malam littafi ka ce ɗauko shi ka saman gida. Ka zo da littafin ka saman gida.
In ji malam.
Eh. Idan malam ya fahimci bayanin wannan sai ya zo da littafin washe gari. Ya ce to rana kaza ko jiya ko kaza mun yi baƙo, wane ya ce kaza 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 kaza, wannan magana haka take.
O, ya gamsu, ya yarda da ita.
Ya yarda. Da haka malami ya yarda yana kuri, kuma ya ɗauki gyara na ladabi. Malami ya yarda malami ɗan uwana yana kuri, kuma zan gyara mishi cikin mutuntawa, girmamawa da darajtawa, zai ɗauke ni masoyi. Amma daga lokacin da malami zai haɗa ɗaliban shi faɗa da wani malami, wannan malamin ba rabbani ba ne. Ba malami ne da yake gina waɗannan ɗaliban akan tsoron Allah da ilimi ba. Malami ne wanda yake koya ma ɗaliban shi rashin kunya da bijirewa.
Wai yanzu malam, akwai malaman da ke kila biye ma ɗalibansu, suna bin son zuciyarsu, kila ko da abu ya saba, wanda kila ga wani bayani karara, dan jin tsoron ɗaliban shi sai ya kauce ya bi ra'ayin ɗaliban.
Ai duk malamin da yake da hassada, da yake da kwaɗayi na shahara ko na abin duniya, to ɗaliban shi ke su juya shi yadda suke so, ba shi ke juya su ba. Kaga ko malami majayi ne na amana da nuna tarbiyya.
Haka Ɗahir Musa Jahun ya faɗi a cikin bayani.
To idan malami ba zai riƙe ma ɗalibai sanda na girmama babba ba, wanda horo ne na manza Allah da tausaya ma ƙarami ba, kaga wannan malamin ya aje rawanin malanta ya ɗora rawanin siyasa.
sallallahu alaihi wasallam,
Domin a ɓangaren malamai akwai siyasarsu.
Su ma kansu malamai?
Eh.
Ha, amma dai ba kamar jam'iyya ba malam kila.
Ba jam'iyya ba.
To.
Amma kuma akwai jam'iyyunsu na siyasa. Siyasarsu ta malinta daban, sannan kuma siyasarsu ta gwamnatin daban. Domin ko 'yan siyasan zaka ga suna raba malamai. Waɗannan 'yan jam'iyya kaza, waɗannan 'yan jam'iyya kaza. Kai ko ba ka da jam'iyya, wasu in sun ga kana taɓa su sai sun ma jam'iyya. Sun ce kai ɗan jam'iyya kaza ne. To siyasar malinta kanta siyasa ce ta neman shuhura da duniya. Sai ni, sai ‘ya'yana. Da haka duk abin da zan ƙirƙiro, zan ƙago, zan ɗauko, zan zo da shi don ni da ‘ya'yana shine ilimi. Wanda ba wannan ba, ba ilimi ba ne. Da haka ko da gaskiya ma ka koyar, sai na mata tawili na ɓata ta ta zama ƙarya.
To amma malam, akan ce wani lokaci ɗaliban nan da suke haɗuwa suna kabarbari, suna taruwa, suna ƙara wa malami wata irin shaja'a, yana jin cewa ƙila din Najeriya ba kamar shi. Har malamai sukan iya ba da umarnin cewa za su ɗauki mataki a kan kaza, za su hana ai kaza. Shin duk yana cikin ladubban koyarwa ke na malam
Yana daga illar da malinta ta samu a arewa, 'yan kabbara.
Malam, ba magoya ba ne?
Magoya ba ne, kuma kabbara ibada ce. Ɗalibai 'yan kabbara, malami nawa suka kai prison?
A yau malam, to su me nasu tunda ba gwamnati ba su?
Ai kabbaran ta sama hamasa. Ka je ka ɓaro aiki. Kowa ya kasa yin aikin.
Wai a cikin maganganun malam kila akwai kaucewa da ake kenan?
Ai kabbaran na sa a kauce.
A saki hanya?
Ƙwarai da gaske.
A matsarin koyarwar ta gaskiya?
Domin idan ma ka kaucan ba a yi kabbaran ba, sai ka ce ku kabbara mana a takbir. Saboda Saboda abin da ka faɗa kai ka tabbatar yana buƙatar kabbara.
kai shi ma yakan nemi kabbara kenan. Amma ko ba ba.
Amma fa ba fa yaban Allah kai ba, ba yaban annabi kai ba, ka ta jawo ayoyi na tauhidi, ka jawo ayoyi da hadisai na aƙida.
Ba ya kabbara ba baka damu ba. Amma da ka taɓo wani wuri da a ganin ka zai ƙara ma capacity. Ai matsalar kenan. To yanzu kana buƙatar 'yan kabbara. Waɗannan 'yan kabbaran man Najib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin an nuna mai wani annabi ya zo ga Allah ba wanda ya bi shi. Ba wanda ya yadda da shi.
Bai samu mabiya ba.
Babu. Kuma annabi ne. Wani ya zo da ɗaya, wani ya zo da ‘yan tarin jama'a. A yau malami shi burin shi tarin mabiya.
Followers.
Followers. E ta trending.
Ya tashi.
Shi yasa zaka ga malami dole ko ya zama maƙaryaci ya ta ƙarya ana haɗawa.
Malami?
Ko ya zama comedian ya ta ba da Wasan ban dariya.
Mai wasan ban dariya?
Ana ƙyalƙyalewa ana buga ƙafa.
To malam, wannan ta ja malam in yi wata tambaya akai malam. Irin wannan abin wai kila malam ba hikimomi ba ne dan wa'azi ya samu ya karɓi kila ko da dan wasa tunda an ce bil hikimati ko al'amarin yake.
Bil hikma wal mau'izatil hasana.
Na'am.
Yaya magabata suka isar? Shi wancan comedian zai iya yin wa'azi.
Mai wasan barkwanci.
Mai wasan barkwanci. Zai iya barkwancin shi ya wa'azi. Amma kai ba ɗan wasan barkwanci ba ne, ba a barkwanci da aya da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kaɗa malam.
Ba a yi. Ba abin barkwanci ba ne. Da haka daga lokacin da malami ke buƙatar masu kallona, masu bibiya na, Masu lakin feji na ko zance na, har ya duba ya ga mutum nawa ne suka kalli rubutunsa, nawa suka ce, ba abin da ya dame ka da wannan.
To. Masu like.
Ka faɗi kalma ɗaya don Allah, ko ba wanda ya lakin, ba wanda ya magana, Ba wanda ya ai baka kai wancan annabin da ya zo gaba ga Allah ba wanda ya bi shi ba.
Ba wanda ya following. Malam, har lissafawa aka yi fa aka jera rankin malamai wanda suka fi kowa mabiya, wanda suka fi followers, aka lissafa malam wani na ɗaya, malam wani na ɗaya, malam wani na ɗaya. Shin duk malam a irin tarbiyya da koyarwa wannan ya ma dace ya shiga cikin irin wannan abubuwa?
Malamai na fahimtar karatu a baibai. Wa in tu'i aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah.
Fasara malam.
Inda za ka yi ɗa'a ka bi mafi yawan waɗanda ke bayan ƙasa, large followers, sai sun ɓatar da kai daga Mabiya.
Mabiya da yawa.
Ka samu ƙwaƙƙwaran ɗalibai masu ruhi, masu jini na addini, waɗanda za su zama kai bayan baka. Ƙwaya ɗaya, biyu, 10 ya fi ka tara followers miliyan 1 yu waɗanda ba abin da suka iya sai lakin da yabanka. Ka sami mumini ɗaya ya yi aiki da abin da ka karantar, ya fi mutane miliyan su kalle ka amma ba su aikata abin da ka umarce su da shi ba. Domin yanzu kana buƙatar wa zai aikata abin da na ci. Ba za ka zama wannan ba sai ka tsarkake neman iliminka, ka sa ikhlasi. Wa ma umiru illa li abdullahi mukhlisina lahu din. Za ka nemi ilimin nan don Allah, don neman yardar Allah, don hidimta ma addinin Allah. Ko a soka, ko kar a soka, ko ƙungiya ta kore ka, za ka yi da'awarka ba sai da ƙungiya ba. In ƙungiya na buƙatar ka, za ka yi da'awarka. In kowa ya ƙi ka a birni, je ƙauye.
To ai malam, za a ce an kore ka a cikin ƙungiya, an dakatar da kai daga wa'azi da inda za a je, kila a je jiha kaza a kama muku wurin kwanciya da wasu abubuwa, a zo ana girmama ku. Kila idan kana sabawa kana yin wasu abubuwa sai a ce wane baya bin umarnin shugaba ko yana ma jagora wani rashin kunya, bai kamata ya haka ba. Ya malam ke kallon irin wannan ɓangare?
Malamin da ke buƙatar a neman mai hotel ɗin da zai kwana, ai ba malami ba ne.
A to ai sun tafi wurin wa'azi ne malam a jiha kaza.
Ai shi wa'azi ba a hotel ake yi ba.
To ai malam ba garin su ba ne inda suka je malam, ba za su
Malaman mu da mun je wa'azi da kai a firamare suke kwana, a filin wa'azi suke kwana.
Ai zamani ya canza yanzu malam.
Zamanin ya lalata su.
Su malama?
Shi zamanin da ya canza ya sa ba za ka yi wa'azi ba sai garin da akwai hotel, ai ya cutar da kai. Ka je ka bi masu da'awa daji. In ka kwana a kafet ɗin masallaci, rigarka in ka wanke ta yadda ka san an jiƙa wani jan abu. Kuma malaman na can dajin nan suna kwana a wannan kafet ɗin, suna karantar da al'umma, suna ta musuluntar da al'umma.
Da malamin da zai zo hotel ya kwana, a tara mai ‘yar kabbara su watsi, mutum ɗaya bai musulunta ba. Da malamin da zai tafi daji ya je ya karantar ba hotel ba, wallahi akwai dajin da muka je ba fiye wata. Wallahi ma naji.
Ruwan rijiyar garin ƙila su za a sha.
Ƙarshe mutum ɗaya ke da shago yana gona. Tun da muka isa bayan azahar ba ruwa, sai bayan magariba da ya dawo gona sannan aka iya siyo fiyo wata jaka ɗaya ba wani ya ƙare. Tunda ba su da hotel, ba su da restaurant masu kyau, ba su da alhaji da honorable da waye, sai mu basu da kafirci. Wannan illar ita ta sa muka kyala mutanen ƙauyen nan sun hana mu bacci. Da malaman nan za su kyala baza capacity nan da wannan shirman da ake ta yi a cikin gari, su bazu daji.
To amma malam, manyan malamai da ke wa'azi na ƙasa, a ce kuma yau suna shiga irin waɗannan ƙauyukan ƙauye, malam, ai wani
Girman su ya kai girman sahabai?
To.
Ba sahabban ne suka kawo addini har Najeriya ba? Yayin da kake ganin kai girman ka ya wuce, to ai ka faɗo ne aka ramakallahu, kai aikin ka da'awa ne.
Kallon wannan ma ya rage ma kima.
Ya rage ma capacity. Malami mai capacity shine mai iya shiryar da mutane ya musulantar da su. Duk malamin da ya gaza shiryar da al'umma, da musuluntar da al'umma, da gina al'umma, da taimakon al'umma, da gina ɗaliban shi su zama wani abu a fagen ilimi da da'awa, bai da capacity yayi.
To amma ana wa'azin ƙasa jiha jiha da ake yi, kuma mu 'yan kasuwa mukan kai kayan mu da wasu abubuwa, saboda ana tara mataki na ƙaramar hukuma da na ward ward da na abin da ya shafi na jiha, a haɗu gabaki ɗaya ƙarƙashin ƙungiya kaza, an yi kira kuma za mu sanar a kafofin yaɗa labaru wa'azi na ƙasa da za a yi, wanda za a taru wasu ma ƙila daga bisani har suna maida ma juna martani cewa wai wani yana wa'azi kwatance kwatance.
To wannan wa'azi, ai wa'azin ƙasa jiha mai abu ne mai kyau, amma ba da tsarin da ba.
A'a. Me bambanta su?
Ai to ai da ta wuce, su ba malaman zamani bane yanzu, ya za su ɗauko tsarin da. Yanzu su suna tafiya ne da zamani. To malamin da ke tafiya da zamani ya kamata wa'azin shi ya tafi da zamani. Zamanin nan me muke nema? Shine mu shiga ƙauyuka mu je mu musulantar da mutane waɗanda muka ƙyale su a hannun gurɓatattun aƙidu da waɗanda ba mu ba a addini.
Ana buƙatar wannan.
Kwarai da gaske. Ka je ka ga gine-ginen wuraren ibada da ake a dazuzzukan nan. Wallahi akwai ƙauyen da muka je, baturiya ce a wurin take ma mutanenmu Hausa Fulani, take musu bohol 10,000 10,000, suna noma suna kiwo, wanda bai da 10,000 ma wallahi za a biya mai amai. An musu dan ƙareren asibiti a wurin, duka sun yarda. Ina malaman da ke wa'azin ƙasa ko wa'azin jiha ko wa'azin menene?
Za su aiki ya musu yawa, ga aiki a Abuja, ga Ga mitin mitin, ga
Ba yawa yayi ba. Aikin ne ba ma yi. Idan muka zo za mu yi wa'azin ƙasa a Kaduna, ai akwai sanda aka zo nan ɗin za a yi wa'azi, aka tuttura malamai ƙananan hukumomi. Wannan abu ne mai kyau. Duk malaman su tafi ƙananan hukumomi, wa'azin a jihar Kaduna za a yi, amma kowane malami ya tafi wata ƙaramar hukuma. Sannan idan an tura su ƙaramar hukuman, misali yanzu an ce je ƙaramar hukumar Kubau, kai je ƙaramar hukumar Sanga. Wanda ya je ƙaramar hukumar Sanga a jihar Kaduna, ya je ya tattara malaman da ke ƙaramar hukumar Sanga kaf ɗinsu, a raba su ƙauyukan Sanga. Malamin da ya je Kubau ko Lere ko abin nan Soba ko waye, ya a tara mai malaman da ke wurin, shi ya zo daga ƙasa ko daga jiha, su ma a raba su ƙauyuka. Duk sanda za a yi wannan wa'azin, a ƙyale siyasar haɗa mimbari a cikin gari, a tara 'yan kabbara, gwamna waye ya zo a watsi. Shi abin da ake a nan shine baza capacity.
A'a. Malam, aran ma ne kuke jin 60.
Eh, dan ya samu capacity.
Ana fasarawa.
Abin da ya kamata mu mai da wa'azin ƙasanmu da na jiharmu shine ya zama za mu dinga yi ma masu da'awa seminar.
Kamar taron horarwa ko ƙara
Horarwa. Idan aka tattaro su duka, a fidda maudu'ai kamar bakwai 10 akan yadda ya kamata mai da'awa ya yi nasara. Su kwana 2, Juma'a zuwa Lahadi, ko Asabar da Lahadin da muke fita wa'azi. Idan suka yi wannan kwanakin, ana musu wannan horaswar, ranar Lahadi sai a kira masu mulki wanda za a baza capacity, a yi jawabai, a kulle, a tashi.
Wani an ce
Idan akwai wata siyasar duniya da ake so a jefa wata magana, sai a gayyato alaramma, a samu malamin da ake ganin zai iya isar da saƙon, ya isar da saƙon. Daga nan malamai su je neman dawa. Amma ba a fagen a microphone ɗin wa'azina ne zan nemi dawa ba, dole in lalace. Dole in lalace. To dole ne malamai 'yan zamani su dawo su ƙyale salon da.
Usulubin da aka bi a baya.
Usulubin da ya yi nashi nasaran, a dawo da wani usulubi na yau. Shine ya za a yi mu samu mabiya gyararru musulmai, cikakkun musulmai a cikin rugage da gonaki da dazuka. Ai da yawa malaman na da jifa-jifai wanda za su je ba su makale ba har su dawo.
Mai iya shiga yashi ko sahara ko
So ɗaya a wata, so 12 a shekara, ka dawo ka ci gaba da neman masararka. Amma ka ba Allah kwana 2 tafi daji. Ƙungiya ta tura daji, kuma ƙungiyoyin nan na da kuɗin da za su yi ɗawainiyan nan. To me zai hana a yi? Yanzu muna kallo mutanen karkara sun hana kowa zaman lafiya. Kuma muna nan birni muna kafirta malamai a cikin aƙida ɗaya, muna wafintar da su, muna wawantar da su, muna sukan su saboda kawai saɓani. Saɓani. A ƙila malaminmu ne ma bai son wannan malamin, don wani wallahi ƙiyayya ce. Da ka kalli ya kafa kamara yana faɗin wata magana ka ce wannan bai da hankali, ƙiyayya ce.
Shehi malam wani da ya mutu shekara 200 kaza zan iya dakar hancinsa.
To me ya ja wannan hassada da ƙiyayya? Ya yi aikin da kai ka gaza yi, rubutu ya yi. Rubutu ya yi, kai ma rubuta. Fakat ba sai ka daki hancin shi ba. Rubuta. Zan iya mai raddi mai menene? Je kai mai raddin amma a rubuce.
Kai ma ka mai da martani haka?
Ƙwarai da gaske. Ai abubuwan da ya faɗa na kurakurai su za ka ɗauko ka warware su cikin girmamawa da hikima.
To ai malam kila ba maki za ku ce kuma wuri kaza ba na hau nan ba a amfani da kaza ba, kila ko an samu matsalar kaza.
Ko da wuri kazan ba na hau, ka gyara mai na haun da hikima. Kana gyara mai na haun da hikima, hatta iyalan shi za su ɗauki gyaran su ma godiya. Saboda ka girmama shi, ka girmama su. Ai ana gyara kure, ba a yadda a tafi akan kuskure ba.
To wai malam irin wannan kurakuran ya kai kila a kama sunan malami a zagai ma wani a sa mashi wani suna, dan al'amuran da suke faruwa kenan yanzu malam sun yawa. Shin akwai tarbiyya ta addini a cikin irin wannan abubuwa malam?
Wato daga tushen yanda muka nemi ilimi, daga nan ne muke barin ilimi.
To ta yaya kenan malam?
Harsashi.
Na'am, asas.
Asasi. Harsashi na wannan ginin nan ba a bene muke ba?
Haka.
Inda toka ne, za mu hau?
Za mu ruguje malam ai.
To duk malamin da bai nemi ilimi don Allah ba. Kuma matsalar ba na malaman yanzu ɗin nan ba fa, wallahi gaba.
O ba wai wannan zamanin ba.
Ina.
Malam
ai gaba akwai matsala.
Ana hasashen malam kila zamanin zai fi haka lalacewa kenan nan gaba.
Domin da yawa malamai a yau suna ɗora ɗalibansu ne akan ƙiyayya da rashin kunya da kwaɗayi.
Malam za a yi mamaki wannan magana fa.
Wallahi billahi. Ya ɗaliban da ke bin ka, abinda suke kallo a wurinka kawai shine neman suna da shahara. Me suke koyo kenan? Yaro makaho ne. Sannan suna kallon kai ba ka raina kowa. Usulubin nan naka na majalisin, salon karatunka a majalisinka shine salon karatun ɗalibanka.
Suka ji koyi kenan malam.
Daga wani ya gani zai ce kai wannan yana da alaka da malam wane ne, a ce haba ba mamaki. Ba mamaki. Ai ga yana ya ɗauko shi.
Yau da gobe.
Ya ɗauko shi. Da ka ɗora ɗalibanka akan bagiri, tafarki, kadarko mai kyau, su yi karatu don Allah, don neman yardar Allah, don hidimta ma addinin Allah. Kar ka ɗora ma ɗalibanka su yi ilimi don wani mai kuɗi ko ɗan siyasa ya taimake su. Duk mai neman ilimi don yana jiran wani ya zo ya taimake shi, ba ɓarnar da ba zai ba. Kar ka ba ɗalibanka ilimi ka ce sun fi kowa. Ka ga yau? Za a ga mutum yana cewa ku yi ilimi za ku ɗaukaka. Ku yi ilimi za ku shahara. Ku yi ilimi za ku samu duniya.
Shi ake ta ɗora ma ɗalibai. Ɗalibi yana ta dagewa don ya ɗaukaka, don ya shahara, don ya samu duniya, sai ya zo ya ga wani na neman danne shi. Dole ya so kai, dole ya ɓace shi. Wannan harsashin a yau za a ɗauki yaro a ce ya je ya haddace Alƙur'ani. Sai a ce mai in ka haddace Ƙur'ani ka fi kowa daraja. Sai ya raina mutanen unguwarsu, ba su da daraja.
Komin shekarunsu?
Na ruwan shi da shekarunsu. A masallaci sai ya ce ma liman, ladan, 'yan kwamiti duk jahilai ne. Shi mahaddaci ne. Malaman shi suka sa shi haka. A yau sai a ce wanda ya haddace Alƙur'ani, musamman wannan ɓarnan na nan na yawo a Abuja. Idan ka koya ma ɗanka Ƙur'ani ya haddace, ya iya, to da kai da maman shi da ‘yan uwan shi da dangin shi 70 ba za su ci wuta ba. Da haka za ka ɗibi kuɗi na al'umma sai ka sa ɗanka ya haddace Alƙur'ani don ba ka ba wuta.
To,
A wannan ɓarna ce.
To a ƙila kusan gani a hadisai ne.
Ƙarya suke yi. A yau yaro zai koyi Ƙur'ani tun daga inda za ka fara gane akwai matsala. Sunan shi Adam Idris, in ka rubuta Adam Idris sai ya ce gwani.
Eh, wai sunan kila wai lakabi ne irin na Hausawa ko da
Wa ya sa mai? An samu kalman gwani ne akan wani wanda ana ganin ƙwararre ne a karatun Alƙur'ani. Yanzu duk wani makarancin Ƙur'ani in ka zo rubuta sunan sai ya ce maka shi sunan shi gwani ne.
Ba gangaren ba kila ma.
Haka muke ta gino mutanen. An kira ne an ce mishi Adam Idris, ya ce ni mu mukarraman ma ba za ka samu ba balle shi ne? Ya ba zai ce mishi Malam Adam Idris ba, balle ya ce mai Sheikh.
Wato ba mimin mabalanta na shi ne.
Eh?
Iko
Malam Abubakar Gumi, ina ji Malam Yawala ne ko ya taɓa ba mu labarin an kira wayan malam ya ɗaga, sai wanda ya kira cewa ne sai ya ce Abubakar Gumi.
Bai kuma ce Sheikh ne.
A. In ka bashi takarda ya sa sunan shi Abubakar Mahamudu Gumi.
Na gani a inda ya mu wani endorsing a littafi.
To.
Ba Sheikh ba malam.
Ba Sheikh ba malam. Yau fa ni ne zan rubuta da hannuna Sheikh Adam Idris. Allama Adam Idris.
Wayan masani ke da.
Eh, Sani, komai ka sani kafi kowa. Fadilatu Sheikh haka zan rubuta.
Na ɗauka ni ne in zan rubuta sai in rubuta maka haka malam kila ba kai.
To wani ma in ka rubuta mai hakan a da sai ya sa biro ya soki. Sai ya kira ma wasu malamai ya ce wane da wane da wane ne Sheikh. Mu ɗalibai ne.
Lokacin akwai farin tawadi'u ke da malam.
Akwai tawadi'u, akwai yarda da na san wannan ban san wannan ba.
Iko.
Wallahi man Najib, a nan hayin banki a nan tsakiyar Kaduna.
Na'am akram kallah.
Muka tafi karatu mu huɗu abokai. Muka je gaban malami muna koyan lugga a zaure. Sai na ce ma malamin muna koyan lugga, ni na koyan lugga sannan ina koyan rijal haular rasul.
Wai a zaure?
A zaure.
Na'am.
A zaure nan wurin da muka raina. Yana mun karatu, yana mun karatu, sai na ce malam zan iya ƙara littafi ɗaya? Ya ce wani littafi ne? Na ce fiƙihu ne. Sai ya ce ni ban ƙware a fiƙihu ba, amma zan iya ma. Billahi lazi la ilaha illa huwa.
Wai yake gaya wa ɗalibin shi haka kai ke da malam. Ce bai ƙware ba.
Sai ya ce amma a garin nan akwai malam wane, shehi malam wane, ba ma aƙidarsu ɗaya ba. Ya ce zan haɗa ka da shi in dai fiƙihu kake so madararsa za ka sha. Yau malami shi kowane ɓangare ya iya. Kowane fanni shi ne.
Ya zama fununi.
Eh, kuma ƙarya yake ba fununin ba ne.
Akramakallah.
Saboda da haka ne zai samu capacity. Da haka ba zai iya ce maka wane ya fi ni sanin kaza ba. Man Najib, wannan shine abin da muke ɗora ɗalibai a kai. Ya za a yi gaba ta gyaru in har a yanzu ta lalace? Duk sanda ka buɗe social media ko Facebook ko TikTok ɗin nan, ka dinga ganin malamai suna ɓatanci, suka, yanda har 'yan siyasa yau wasu ba sa yin haka wallahi.
A tsakankanin 'yan siyasan ma.
Ba sa cin mutunci haka, amma ka za ga malami yana cin mutuncin wani.
Ana mai kabbara.
Wai ya shiga shaksiya shi kenan ko?
Shaksiya. Har ma a yayyanka ya kama suna, ya kama majalisin da ake karatun, ya kama unguwa, ya kama gari, ya kama jihan.
To wakila ko koyarwa addinin ce malam haka ko koyar
Ba musulunci bane wannan, dan magabata kabbasi wannan ba. Wannan wani sabon addini ne na malaman social media.
Oh malam, ka yarda akwai malaman social media?
Ga sana a social media?
Malam, ka yarda akwai su?
Da yawa ma. Ka je gaban shi da littafi ka ga zai ma? Bai da lokacinka. Amma ka je gaban shi da kamera ka ga? Ka tsokano aibin wani malami ka gani?
To amma malam, irin wannan tsarin da ake cewa a masallaci da bayan azahar, bayan magariba, malami na sa littafi ma a lokacin yana karantawa, bayan asuba kuma za a zauna kowa da littafinsa ko wani abu. Malam, irin wannan al'amari fa ana ganin kamar ya fara raguwa yanzu a duniyar ilimi. Malam ya yarda da wannan koko akwai gyara?
Man Najib, kai ka sani muna zuwa koyan karatu masallacin 3 million.
Allah ji kan malam.
Malam Ali Aqida.
Allah ya gafarta mashi.
Limamin masallaci, malamin masallaci, duk littafin da ka zo, idan Malam Ali ya zauna haka, Allah ya ji kansa da gafara. Haka zai dinga juyawa, ya dinga juyawa, ya dinga juyawa, yanda ka san ana juya masa. Waɗannan na tashi, waɗannan na zama, waɗannan na tashi da rana. Haka za a yi bayan magariba ya karatu, yana komawa gida ɗalibai na jira.
Na tuna ba.
Ba haka ba? Kai shaida ne.
Malam Ali, Allah ya gafarta mashi.
Irin waɗannan malaman na ƙarewa. Ashe kenan wannan salon dole ya ƙare. Saboda malamai ne da suka zo don Allah, don neman yardar Allah, don ilimin nan don Allah.
Ai malam ya kusa kuka wallahi malam. A tuna Malam Ali nan wallahi tallahi.
Da haka dole ne a mai da duniyar malamai inda take. Ya take? Shine malamai magada annabawa. Ina jin wasu matasa suna cewa malamai magada arnan baya.
Inna lillahi wa inna
Billahi da kunne na naji. Zan wuce kila da ni suke.
Malam bai sani ba.
Malamai magada arnan baya maimakon annabawa. Yaya annabi ya ɗalibta?
Ya koyar da ɗalibansa.
Yaya annabi ya koyar?
Sahabbansa.
Yaya annabi ya yi mu'amala?
Da al'ummarsa.
To ya muka yar? Annabi yana zama ba a ɗora tukunya a gidan shi ba, malami a ya ce ina bai yadda ba. Ya duk girma na da capacity na zan zauna da yunwa?
Malam Adam Idris, wai an taɓa riƙe Allah da tsari irin na annabi da tsari irin na magabata na ƙwarai aka ji kunya?
Inda an taɓa yi an ji kunya, da tarihi ya ba da labari. Babu wani mutum da ya bi Allah ya ji kunya. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, duk malamin da ya gina al'umma sai Allah ya gina gidan shi bayan bashi. Hidimta Allah ya san kayi kuma ya gani. Idan kai baka more ma duniya ba, kana kabari kana morewa, kana aljanna kana morewa, ƴaƴanka bayanka suna morewa.
Saboda wancan.
Saboda wancan hidiman da kama.
Wa kana abuhuma.
Wa kana abuhuma saliha. Salihancin malami shine yake gina masa gida. Kwaɗayi, neman shahara, neman ɗaukaka, gasar riga, gasar mota, gasar gida, gasar mata, a wuri huɗu, shekaru a canza, shekaru a canza, saboda akwai kuɗi. Shi ke sa malamai da yawa a yau bayan ba su gidajen ke rugujewa. Tarihinsu ake manta shi. Kuma ba su gina kowa ba. Gini na ilimi. A baya, man Najib, kaga Malam Abubakar kuma da nake ta kawo misali da shi.
Na'am, akramakallah.
Ya sa ma mutane hannu sun zama janarori.
Maƙiyan shi masu yin wannan shaidar.
Sun zama, wani ya zama inspector general, wani ya je ya riƙe refinery, wani ya riƙe fan wurin motoci, wani ya riƙe kaza.
Wurare daban-daban.
Ba 'ya'yansa ba. Yanzu idan da za ka zama gwamna, ka ce min mallamawa ba ni gurbi ɗaya za a kai wani Shell.
Dole.
Ya je ya aiki kamfanin man Shell. Wa zan kai ɗana? Ga ɗalibina, ga wani bafadina ya fi shi cancanta.
Ba zan kai shi ba.
Ko a ce muridinka aka
Ga wani muridina wanda duk ɗawainiya ta shi yake yi, amma ba zan taɓa ɗaga shi ba, riga sai ta mutu zan ɗauka in bashi. In ya wuce in ce riga ta ce ta mai kyau, waya a san na taimake shi. Wannan ne malintar da muka rasa.
To wai malam, ka ba da misali wanda misalin nan ya taɓa ni, ya ji hankali na sosai, na irin su marigayi Malam Ali, Allah ya gafarta mishi. Malam, irin yadda su Malam Ali suka yi na kila idan mai kuɗin ma ya rufe masallacin, su je har gidan shi su karɓo masallacin, su zo su buɗe kuma su gaya mashi gaskiya, malam.
Baka manta ba kenan.
Su karɓo a hannun shi su buɗe.
Kaga dai malam Wa'azi yayi zafi.
Sai ba naka ba ne, na Allah ne.
Aka ce ba ma za a buɗe masallacin ba. Ya shiga gidan ya ce, "Bankin masallacin ka ne ko na Allah?"
Har ya ka gina.
Ya ce na Allah ne. Ya ce to ba ni. Kuma ya zo masallaci ya ce ka a ƙara kulle masa masallaci, in kuma mutum ya ce nashi ne ya ɗauka. Kuma ya ci gaba da wa'azin. Akwai ranar da kiɗa kawai aka yi, da haƙuri na ce kawai, ana biki mata suka yi kiɗa a wurin wanda yana ganin shi ke da masallacin ya isa. Ko mutumin kirki ne wallahi.
Ƙwarai kuwa.
Amma Alhaji Ali ce kamar ka ai bidi'a, ai iya shege a gidanka daura da masallaci tur.
To malam, irin malaman zamani yanzu za su iya kallon uwayen gidansu da ke gina masu masallaci a gidansu ana cewa Allah ga naka kila ko wani abu makamanta haka?
Ya za su iya? Sun yi karatu a baibai. Hassada, kar ya bari a cire shi a sa wani.
Malam, ga kira'a tana tafiya.
Neman shuhura da ƙira'an da hadisan da tajawidin, in baka yi su don Allah ba sai ka ce inna lillahi.
Tajwidi.
Kullu amrin la lillah akhiruhu inna lillah. Babu abin da ya fi takaici a yau irin mabiya su ce sun fara gano malaman nan. Kai aikin da ka zo duniya shine ka hidimta ma ɗalibai, mabiyanka ka kafa su, sai aka fara samun rashin aminci, rashin yarda, gada na neman karye ma malamai, ɗalibai su daina bin su saboda duniya. Daga lokacin da gadar ka ta malinta ta karye, wa kake so ya bi ka? Da haka dole ne malamai ji tsoron Allah, su ƙyale duniya hannun mai ita shine Allah. Yana raba arzikin shi yadda ya ga dama. Abinda mabiyanka da masu kuɗi da 'yan siyasa da masu mulki za su baka kai kuɗi, wallahi ko ba su baka ba Allah zai baka. Kuma in ka son ka ne, duk faɗin gaskiyarka wallahi sai Allah ya baka. Bari in baka wani misali ɗaya. Wani mai mulki da ake haɗa shi da wani malami a nan arewa cewa malamin bai san shi, malamin bai san shi. In ya gayye shi inda za a ɗan yi hayaniya na siyasa da malamin ba zai zo ba. Sai yadda malamin bai san shi. Aka sa malamin ya programs na kare muradinsa, ya ce a'a, ni ba na kare muradin wani. Amma in kai abin alkhairi a karatu zan ma addu'a, in kai abin tsiya zan ma wa'azi. Sai wannan mutumin mai mulki, babban mai mulki, sai ya je gida ya gaida malamin da daɗewa, sai ya ɗauki jaka ya bashi da kuɗi 300,000.
Irin na wancan lokaci.
Naira 20 20 ya bashi. Ya ce a galaga ta malam, ga wannan a ɗan sa kati. Yana tafiya sai malamin ya aika aka siyo mai ƙaramin kwaɗo, sai ya kulla bakin jakan daidai zip ɗin, sai ya sa kwaɗo ya cire kin, sai ya kai cikin durowa ya sa ya rufe durowa.
Ma'ana dai adana inda ba wanda zai zuwa wurin.
Ya ɓoye kuɗin. Sai da aka kusa shekara, malamin ne ya tara malamai gidan shi suka ci abinci. Sai ya ce, a wai wata kaza ko da na ba wani kuɗin kati ya baku, ya baku? Suka ce, a wane, to ai mutumin banza ne, macuci, ai bai bamu ba.
Yan uwan shi malamai.
Yan uwan shi malamai, ai macuci ne.
Inna lillahi.
Bai baku? Bai ce bai bamu ba. Shi ne yake ta wa'azin tsoron Allah, shi ma macuci ne. Kai protocol, kira malam ka ce zo. Aka kira shi aka ce ana neman shi.
Bai san da wancan taro ba.
Bai sani ba, ana neman shi a gidan gwamnati. Ya taso ya ga malamai sun yi asuwaki da nama, sun sha yogurt, sun sha shayi, sun yi komai, masha Allah. Hani'an. Shine burgewar yau.
Na ci abinci ni da ciyaman ko gwamna ko shugaban ƙasa ko minista ko sanata. Mallan, ran nan ran kaza ga watan kaza da na zo na gaishe ka, eh. Ina kuɗin da na baka na ce ka raba malaman nan? Ya ce kuɗin da ka bani in raba musu ko kuɗin da ka kawo? Ya ce kuɗin da na kawo da na ce ka raba musu. Ya ce okay, dama nasu ne? Ya ce nasu ne mu ne. To ina zuwa. Dan yi haƙuri. Malam ya fita ya zo gida ya ɗauko jaka ya zo ya sa ki ya buɗe, ya ce buɗe ka gani, ya buɗe, ya ce ƙirga. Ya ga kuɗin nan the same da ya kawo.
Ko canza su ba a yi ba.
Su ne dai a jakar a ajiye. Ya ce su ne, e, sun cika, e, ce to raba musu. Amma ni baka ce in raba musu ba. Kai raba musu.
Inda kunya an ji ta a ran ilimin.
Ya sunkuyar da kai. Malam ya juya ya fita. Dolen shi ya je ya bi shi. Kafin ya bi shi ya ce musu ku yi haƙuri, wallahi tallahi ban ce ya baku ba.
Ya kare ta kanshi da kanshi.
Kanshi.
Iko.
Wa kafa Allahu almu'minina alqital. Ya ce ni ban ce ya baku ba.
Wato ya san za a
Amma ina so in karya kadarin shi ne. Sai gashi ya ƙara girma a wurina. Sai da ya bi shi da daddare, sai da ya haɗa da manya da wasu malamai da sarakuna suka yi ta roƙon malamai, ya ce ni ba abin da ya mun.
Wai shi abin ya dame shi kenan.
Ya ce ya yi haƙuri ya yafe mun, kuma sai da ya samu alkhairin da dukkansu ba su samu ba. Kuma malamai ya ƙi karɓa, sai da wasu suka sa baki suka ce to a gabanku. To da ya tsare ƙimarsa, gaskiyarsa, darajarsa da addininsa da iliminsa, sai Allah ya bashi duniyar da su ita suke nema.
Aka maka ashe idan aka tsara gaskiya da irin wannan abubuwa akan samu ɗaukaka malanta a duniya?
Sosan gaske. A yau ɗin nan za a gayyace ka fada shugaban ƙasa ko gidan gwamnatin jiha ko local government, malamai za su ce kar a kira ka.
Ka a sa sunan shi.
Kar a sa sunan shi ko a sa su cire, zai ɓata mana taro. To irin waɗancan malaman da ake ta cire sunayensu a ƙi sa su a cikin al'amura, su ne za su taimaki mai mulkin ya gyara. Waɗannan ko za su ci kaza ne su sha shayi su anshi kuɗin mota su dawo gida su bar al'ummansu cikin takaici da baƙin ciki. Su ne malaman midiyan nan, su ne 'yan talla a social midiyan nan, su ne 'yan raddin nan, su ne 'yan zagin nan, su ne 'yan suka da kafirta malamai 'yan uwansu bayan sun haɗu a aƙida ɗaya. To irin waɗannan ya za a yi su kawo gyara? Ya za a yi su samar da nagartattar al'umma nan gaba? Ya za a yi ɗalibansu su gyaru su gyara wasu? Yasa al'umman ke ta wargajewa. Mu a arewa ba ma cin moriyar malintarsu sai malintar kaɗan masu tsoron Allah. Ba mu cin moriyar 'yan siyasanmu saboda waɗannan sun hana su su gane Allah. Ba mu cin moriyar masu dukiyanmu saboda su waɗannan dai suke amshe dukiyar da suna addini.
Akramakallah, waɗannan bayanai za a iya fahimtar kila ko masu kallon mu sauran za su iya fahimtar cewa a kila yanzu ashe kenan malamai sun taka rawa wurin gurɓacewa al'umma ko koyi al'amari ke, akramakallah?
Wallahi sun taka rawa. Sun taka rawa. Sarkin musulmi na 18 ya zauna gabana ina karatu.
Alhaji Ibrahim Dasuki kenan.
Ibrahim Dasuki. In yi ba daidai ba nakan ce ba daidai ba ne. Ya tambaya da wani salo ya ɗan gyara abin in ce Allah taimake ka, kowaye wannan ba daidai ba ne.
Iko.
Sai wani yake ce min ai yadda muke hulɗa da shi ya kamata in ɗan yaga kafin ya mutu.
O, an baka shawara kenan malam. Inna lillahi.
In yagi me? Ya za a yi wannan kakan nawa ya zauna gabana ya ce min yi min karatu in mai ƙarya?
Bai kamata ba, akramakallah.
Allah hana mu wannan.
Allahumma amin malam.
Da haka duk abin da ya zo wanda ba daidai ba ne a gidan shi aka yi, shi ya yi, a gwamnati aka yi, a fada sarkin musulmi aka rance ba daidai ba ne.
Ga yadda tsari shi, ga yadda doka
Ya tambaya, ya tambaya, an ce mashi wallahi ba daidai ba ne, Allah taimake ka. To in an yi fance laifi aka yi, a tuban ma Allah.
Inna lillahi wa inna
Wai in ai an dan sunkuya in dan yaga. To sai na yaga, yau yana ina?
Ya tafi lafiya.
Yana kabari. Sai Allah tambaye shi sai ya ce a Adam Idris ne mallamawa shi ya bani wannan fatawar. Sai a sassauta mai azaba a jira ni ko?
To. Malam, ka yarda cewa social media tana ingiza malamai Tana sa musu wata hamasar da suke ganin cewa kila suna iya mai da martani ko cin mutunci ko zagin wani malami, kila dan ba a tare da shi ko ba a fahimta ɗaya, ko da kuma malamin gaskiya ya faɗa.
Wato abubuwa ne guda biyu. Na ɗaya dai, social media alkhairi ne. Wallahi alkhairi ne mai tarin yawa.
Kaɗan.
Mai tarin yawa.
To amma
Domin alkhairinsa zai sa ka fahimci addini, kai zumunci, kai sana'a, kai abubuwa da yawan gaske da zaka tsara rayuwarka.
Akwai hanyoyi da dama a ciki.
Kwarai da gaske. Kuma zai sa ka taimaki mutane da yawa, kuma a isar da saƙonni na alhairi da yawa. Amma ta wani ɓangaren mun kasa cin moriyar alhairinsa. Yanzu man Najib, billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai malamin da ya daina yawon wa'azi, ya daina komai, ya daina komai, kawai zai sa yaron shi ya kafa mai waya, ya maganganun shi, ya ce hadisi, ya faɗa abin da ya ga dama, wani a tura. Me yake nema? Ba wai wani ya ji ya ƙaru da ilimi ko addini ko ya musuluntar ko ya hana a saba ma Allah ba. A'a, suwa za su kalla su ce sun gani? A'a, mutane nawa za su yi ta bin shi?
Shafin ya trending. Shi ke tashi yanzu.
To idan ba za a kalle shi ba, zai ƙirƙiro ko menene dan a kallai. To gari ya ƙirƙiro ko menene, za a faɗa ma ɓarna. Kuma alkhairai nawa za ka yaɗa su ta trending ɗin? Shaharan kake so a social media, kai ta kawo abubuwan alkhairi ka shahara. Gwara ka shahara a social media wurin yaɗa alkhairi. Duk abin da alkhairi, duk abin da zai taimaki al'ummarka, duk abin da zai gina al'ummar, zo da shi. Da a ce sharri ne kake yaɗawa da cin mutuncin mutane da zubar da jininsu da cin guba na malamai. Domin duk sanda kake sukan malami kana aibanta shi, guba kake ci. Ko da 'yan Najeriya da 'yan Afirka da 'yan duniya masoyanka ne, Allah ba zai so ka ba ranar alkiyama saboda keta mutuncin musulmi. Dole ne kuma gwamnati
To, ɓangaren hukuma masu mulki
ta tsare ma mutane addini.
To an ce secular state ne ko secular state ce?
Ƙarya suke yi, ba Secular state ba ce.
Secular state ake
Ƙarya suke yi. Inda gwamnatin ta da secular state ce, ba ruwanta da addini, su daina zuwa ana musu addu'a ran Lahadi da ranar Juma'a a wasu bukukuwansu. Su daina gayyato malami da fasto ranar biki, wannan ya miƙe addu'a, wannan ya miƙe addu'a. A daina ba su Alƙur'ani su riƙe. A daina ba su Bible su riƙe. Najeriya ƙasa ce mai addini. Wanda ya ce ba ta da addini maƙiyin Najeriya ne.
Malam bai da wannan secular state din ba.
Ƙarya ce Ba secular state ba ce.
To an ce
Kuma idan su sun sa a ransu cewa ƙasa ce mara addini, to su gano shi ya jefa ta cikin matsala.
Rashin addinin.
Eh? Me yasa Amerika ke ci gaba duk zaluncinta? Ka je ka ɗauko dalan Amurka ka gani, "In God we trust."
Ga Allah aka dogara.
To, Donald Trump ya ce ya dogara ga Allah?
Rashin dogaro ga Allah.
Kai ka ce ba Allah?
Na an ce kowa ya addinin da ya ga dama ne ba a Ba a riƙe addini guda ɗaya a matsayin shi ne na hukuma ba.
Kenan akwai addinin. Eh, amma akwai addini. Hukuma ba ta da addini, amma ƙasa na da addini.
Na'am. Tsarin gudanarwa shi ma can.
Tsarin gudanarwa yarjejeniya ne na mutane.
Wanda aka haɗa kundin tsarin mulki.
Da haka duk inda muka fi yawa muka ce a mana addinin mu, a mana.
Akar makalla Malam Adam Idris, akwai tattaunawa daban-daban da kuma abubuwa daban-daban, akwai zarge-zarge daban-daban da ake ganin cewa akwai buƙata a warware. Yanzu malam, nan gaba ya nuna kenan nan da shekaru 20 30 masu zuwa nan gaba ga masu yawancin rai, tsari irin na malinta na ɗaukar ilimi da za a tankwara kafa a gaban malami, a ɗauka min gilafin ila gilafin wuri kaza, malami yana kwance ba littafi a gaban shi, zai gyara ma wasali, ya gyara maka bakin da ka ja, kila fa zai iya kawo kenan ko ya A To ta yaya?
Ba kila ba ne. Ba kila ba ne. Yara ne yanzu za su je AI.
To artificial intelligence da ake magana.
Su je ChatGPT. Su tsara huɗuba, su tsara muhadara, su tsara lecture wanda wancan malamin da ke kwance a zaure ba zai iya ba. Kuma wannan abin da suka tsara ba iliminsu ba ne, ba su da ilimin shi.
An zuba ne ga yara.
Da zai gama gabatarwa kamai tambaya, Ƙara ɗauko waya zai yi ko ya buɗe laptop, yana ƙara tambayan ChatGPT ya gaya mai amsa.
To ci gaba ya zo kenan, malam?
Ci baya dai.
A ka abu cikin sauƙi, malam, da sai ka je gabar.
Ba sauƙi ba ne.
Maganan zuwa gabas.
Shi mai tona rijiya me yake yi? Ci gaba yake ko? Amma rayuwar shi me yake yi?
Ƙara
Ci baya yake yi. Shi ci gaba na duniya ci gaba ne, amma baya shantakar da kai.
Na'am, shagaltar da mutum.
Mutumin da ya tara littattafan shi. Yanzu misali, ka je wurin manaja ka ga ya tara files. Sai ya ƙone su duka, ya ce suna cikin system. Sai ya buɗe system ɗin ya ga ya corrupt, virus.
Ko ya crash.
Ai crash.
Inna
Sai ya ce a na sa a Gmail, sai ya tara Gmail ɗin wani ya ƙwace.
An yi hacking. Inna lillahi.
Ga fayilolin an ce nan da awa ɗaya gashi sun ƙi dawowa. Ashe wancan asalin yana da amfani shi.
Na'am.
Bincike a zamanance zai taimake ka ne wurin haɓaka abin da kake da shi.
Na'am.
Kar ka kuskura ba ka da jari.
To.
Ka dira kasuwar duniya ka ce kai ma sai ka sai da mota. Ka ƙyale wanda ya fara daga sai da masara, yana da kamfanin Fijo Automobile misali. Nashi ne. Ka sanya ya fara? Kai kawai ka dira. Kuma ka ce kai wani ne. Limami na nan shekara 40 yana limanci. Kai yau kana sa GPT yana rubuta ma huɗu ba, ka ce wancan jahili ne. Shi ne haɗarin da muke ta faɗa mana nan
Shi kuma alƙalami ya ɗauko mana ya rubuta da hannun shi.
Shi yasa aka ce in duniya ta zo tashi, ba abin da zai rage na ilimi da Alƙur'ani illa rasmuhu.
Inna lillahi.
Ba ilimin a ƙwaƙwalwa, amma daga ka tafa an baka. Wanda ya bakan bai san ilimin ba, bai fahimci ilimin ba, bai san ta yadda aka ciro ilimin ba, bai san ya yake ba. Fassara amma, sharhi amma, komai amma, mafi yawan malaman yau malamai ne na GPT.
Wai gogaggun malam wanda suka zauna suka kurɓa suka sha.
Su ɗin malaman su na nan a zauri, wanda su ilimin suka ebo da gaske. Rahila suka yi, suka yawo suka tara shi. Kuma ƙara neman shi suke da bincike cikin littattafai.
Ta wannan za a ce zamani ya zo yanzu, ci gaba, yanzu a ce a hasa wuta da gumagumai ana karatu, yanzu wannan duk ya riga ya zama.
To ai zamanin yanzu zamanin da zai sa ka gano kai bincike akan sallah. Kana so kai wani bincike akan fa'idojin sallah.
Na'am, akaram kallah.
Za ka ɗauko wannan littafin, ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, ka rubuta, ka tsara. Ƙaruwa ɗaya kai da yawa, yanzu ko ka sa ma wayarka fa'idojin sallah.
A waya kawai.
Ya baka abin faɗa ne, ba ya baka ilimin da zai dawwama a jikinka ba ne. Gobe an ce fa'idojin sallah, za ka sake buɗe waya.
To wala in ta crash fita bakinka, akaram kallah.
Good. Don haka za ka yi amfani da zamani domin ka mori jarinka.
Na'am.
Ba a barin zamani ai.
Wato
Ai malamin da bai tafiya da zamani, da shi ba inda za ta.
Na'am. Wato sai ta ƙara ƙarfafa kake da malam.
Amma za ka ƙarfafa jarinka ne da zamani.
Na'am.
Duk abin da zamani ya zo ɗauko shi, sai ka dinga haɗawa da naka. To idan malaman zauri, malaman islamiyu suka ƙare, sai aka bar malaman AI, ChatGPT.
Inna lillahi.
Abin da zai baka yanzu zai nemo. Yanzu zai baka, waye malami, waye ɗalibi? Kafin ya baka ka ebo. In ya baka ma ƙasa GPT zai ce ma ni na yi. Kenan za a wayi gari kima, matsayi da darajar malamai ta kau, domin ba mai zama gabansu ya yi karatu.
To wannan ina al'ilmu bi ta'allum da kuke gaya mana?
To ai babu ta'allum ɗin yanzu.
A'a.
Malamin da zai koyar sai ya karanci. Ko maudu'ai yanzu, wallahi yanzu zaka kira mutum ya maka muhadara, ka bashi maudu'i, ya ce a'a, ba shi zan yi ba.
Topic.
Kai ka gaya mai jama'an da ke wannan wurin Ga damuwarsu, ka tattauna kai, ya ce ba zai ba.
Ga damuwarsu.
Sai ya zaɓi wani abu da zai trending.
Malam, trending ina anya ko ba za ta jefa al'umma cikin wani mawuyacin hali ba?
Za ta jefa ko ta jefa.
To.
Aikin gama.
Ba ta jawo zagin malaman ba, ba ta jawo suka ba, ba ta jawo kaf wani ma zai daga malamin suna ce mai zindiki saboda sabanin fahimta.
To malam, sabanin fahimta ya kai matsayin a kafirta ko a
Wani kan Isa zai dawo ko ba zai dawo ba zai ce ma zindiki. Ai aqida Ahlus sunna wal jama'a ta ce kaza. Shi ya fahimci aqida Ahlus sunna wal jama'a. Wani kan riba zai ce ma zindiki.
Malam, wai a duniyar musulunci ba a samun saɓani?
Wani akan bin hadisi ko mashabi zai ce ma zindiki. Duniya kuma tun da Allah ya yi ta tana da saɓani, kuma ba za su gushe ba, muktalifin.
To wannan fahimtar juna fa a cikin al'amarin?
Dole ne a samu fahimta. Me fahimta? Girmama ra'ayi. Wani ra'ayi kaza yake kai, na saba da shi, wannan ba zai sa in so kai in daina mu'amala da shi ba. Mun saba a fahimta, fahimta na daban, fahimtan shi daban. In zan iya in warkar da shi, in na gaza in ƙyale shi. Fakat haka duniya ke
To malam, ita fahimta tana iya sa a jefa wa mutum kalmar kaulasan, a ce mishi kafara? Kuma kun gaya mana cewa kila Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da zaran ɗaya ya ce ma dan uwan shi kafiri, an ce take ɗaya ya zama kafirin. Malam, ya al'amarin ne yake bala?
Fahimta na iya sa a kafirta mutum mana, matuƙar akwai jahiltar ilimi.
Na'am.
Wato man na ji, idan ba a daina karatu a baibai ba,
Wannan kalmar dai malam ya tsaya kanta.
Wallahi sai mutane sun fahimci addini fahimta. Fahimta. Matukar mutum kawai za a bashi ya tashi.
A ba.
Yana ganin wai shi ya gane addini, ba zai daina kama mutane matsaloli ba. Amma da ana fahimtar addini fahimta ta daidai, fahimta ta gaskiya, wallahi duk wannan matsalolin da ke duniyar malamai yau, musamman a arewa, wallahi da ba ta. Da an samu girmamawa, darashtawa da ganin ƙimar juna duk da wannan saɓanin fahimta. Kuma abin da ya fi ban takaici, waɗannan malaman da kuma malaman da ba ma aƙida su ɗaya ba, su saba a social media, su saba a masallatansu, su je Government House su runguma juna.
A ta dariya.
Su yi dariya, su ci abinci tare, su tafa hannu tare, su shiga jirgi tare, su je mahaji tare, su yi ma juna sallah a Muzdalifa, su yi a Mina, su yi a airport, su yi a kam na alhazai. Suna ƙaunan juna, sun yadda su ɗaya ne.
Amma a mimbari A makarantunsu na koyarwa, A wuraren wa'azin ƙasa,
Ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne. Yukhadi'una Allah wallazina amanu.
Fasara malam.
Suna ha'intar Allah da wanda suka yi imani.
Akwai ha'inci a cikin malam yanzu?
Ha'inci ne. Ka nuna min baka tare da wane, kun koma gefe kuna tare. Gwara ka nuna min kuna da saɓani amma kuna girmama juna.
Na'am.
Ni sai in girmama shi a matsayin shi na malami na tunda abokinka ne. In ƙyale mai saɓanin shi.
Amma sai in girmama shi.
In girmama shi.
Ba zagi, ba cin mutunci.
Saboda kai ma kana girmama shi.
Kuma ga shi
Shi ma ɗalibin shi ya girmama ka.
Malam, idan da za a ɗabbaka wannan, a aiwatar da irin wannan, ya kake kallo?
Da matsalar mu ta ƙare. Abin da ya hana mu wannan haɗin kan shine malaman nan sun fasa kansu a gaban mabiya. Suna haɗa kansu a gaban 'yan siyasa. 'Yan siyasan kuma sun san akwai saɓanin. Da haka sai suna ƙara jefa musu rigima da saɓanin. So da su su ji daɗin mulkar mu.
Malam, an ce zamani ya lalace, 'yan siyasa da suke riƙe da mukamai ko inda suke nema har suna iya kiran malami kaza ko kuma su ambaci sunan wasu nau'uka na malamai su ce in suka yi kaza su ma fa suna da yaran su. In malami ya hau mumbari, shin 'yan siyasar nan malam sun yarda da mumbarin nan ana wakilcin annabi ne kuwa?
A'a, to ya za a yi ka miƙe mai ƙafa, ka miƙe mai hannu?
A duka an haɗa biyu kenan. Ba zai yarda ba kenan.
Sun yarda mimbari na annabi ne, amma mai mimbarin baya bin annabi.
Ba zai yarda da shi ba kenan.
Ba sai yarda da shi ba. Ai akwai malamin da ya fi ƙarfinsu mai rashin kunya. Wallahi ya fi ƙarfi. Haka duk malamin da kaga 'yan siyasa na ma rashin kunya, shi ya zubar da kunyan shi. Akwai malamin da wallahi an ambace shi kowannensu sai ya ji a jikin shi lalle an faɗi wani.
Malam, an gaya mana an ce akwai malam na tsugunne a lokacin can zamanin Sarki Abdullahi Bayero. Shi in ya tafi fada fa sai hawa sarki hawaye kana yake tafiya. A tsugunne yake gaida sarki, yana gaya mashi Allah ya ce kaza, Annabi ya ce. Anya malam, za a iya samun malamai na tsugunne ko yanzu wanda za su
To yanzu sun ma haye kujeran da sarki ya zauna, suna gefen shi.
A wala ta yaya?
Kuma sun mai fadanci sun tafi.
Kamar yaya, malam?
Su ma manya ne. Ya girmama su, ya ce ga kujera nan, ga kujera nan. Har su fita ba su ce ji tsoron Allah ba. Ba su ce ga wani gyara ba, ba su ce ƙasar ka akwai kaza ba.
Malam, an ce a gaskiya ba ta faɗo yanzu.
Sun zo kaɗai ne ya sa musu albarka su tafi.
Wai gaskiya ba ta faɗo yanzu, akramakallah, ake ce.
A'a, ba gaskiya ba ne.
Tana faɗo kenan.
Ana faɗin gaskiya har duniya ta naɗe. Kuma babban jihadi a duniya ga malami shine ya gaya ma mugun shugaba gaskiya. Ko me zai mai? Amma ya girmama shi cikin faɗin, ya darajta shi cikin faɗin, kar ya ci mai mutunci, amma ya gaya mai gaskiya ko me za ta biya, ya faru ta biya.
Malam, akwai lada a wurin faɗan gaskiya, malam, kuma a tsaya kanta.
Shine babban jihadi, afdal jihad.
To fa.
Babban jihadi a duniya, ka je gaban ja'irin shugaba ka gyara shi ya dawo kan gaskiya. Shine afdalul jihad. In ko baka iya gyara shugaba ba, a'a, to me kai ka wurin shi? Fadar da ba a neman gyara ba ta malam bace.
To.
Gidan gwamnatin da ba nema ake a gyara a yi addini a taimaki al'umma ba, ba gidanka ba ne.
Akramakallah, mun riƙe ka tsawon lokaci, malam, akwai abubuwa da dama, amma kuma akwai abin da al'umma suke da yunwa akan shi, akramakallah. Tsari irin na yadda ake koyar da ɗalibai yanzu a islamiyu, da yadda ake ganin cewa kamar su malamai suna ƙoƙarin ne kawai Allah Allah shekara ta dawo su yaya ɗalibai, a ce an yaya ɗalibai kaza, mahaddata kaza, masu kaza, 'yan ɓangaren kaza kaza. Amma idan aka koma aka bi diddigi sai a ga akwai wasu abubuwa a arba'una hadis ma wani zai ce maka su ba su yi ba, su ga majma'ul bahraini aka yi masu na ɗaya da na biyu da na uku da na kaza. Ya malam ke kallon za a gyara wannan tsarin, ganin cewa ni na san malam ya daɗe a wannan ɓangare?
Wato idan malami ya fahimci karatu a baibai, to baya gina makarantarsa da ilimi, yana gina ta ne da capacity. Capacity, mun yaya ɗalibai kaza, ɗalibanmu sun iya kaza, mahaddata kaza, mun ci gasa kaza, mun wakilci kaza, mun ba da shahada kaza, yaranmu kaza sun yi kaza.
An ba su shahada.
Amma idan ka bi diddigin yaran ba su san komai ba.
Malam, ba na katse ka ba, akwai wata uwar da aka ba mu certificate mu kai mata jiya na yaran ta wanda suka ɗan yi karatun hadda cikin hutu. Da aka kai mata certificate ta ce wai me suka karanta yaran? Ita ba ta ga abin da suka karanta ba.
To, kaga uwa ce ma ta gari. Wannan dalilin ya sa kawai yara ba fa sai sun je aji 6 ba. Na san wata ɗaliba tana aji 3 ba ta son zuwa makaranta. Aka tambaye ta me yasa ba ta zuwa, ta ce ta canza makaranta ne, suna ajin sauka. Bayan aji ukun da take ba su kai izu 10 ba.
Amma ta koma wata makaranta.
Amma ta koma wani wuri su za a yi masauka, ba ta kai izu 10 ba.
Inna lillahi.
Ina da mutawassil yanzu a ƙarƙashin foundation. Ina da yara har JIS yanzu mun fara quality assurance. Amma ina tabbatar maka sai da na sa aka ƙirƙiri karatun tartil na Alƙur'ani.
Daban ban da na aji.
Bayan yaran nan sun yi sauka, wadda da yawa ba su san me suka zo yi ba.
Inna lillahi.
Rubutu, su iya rubutu da Larabci.
Ka
Sai yaro ya ma rubutu ka rasa me ya rubuta, ya fito daga wata islamiyya ya yi sauka. Shin me yasa muke yaudarar al'umma ne da sunan sauka sauka? Wani ma wai mun je wata makaranta, kowane yaro baban shi ya zo ya buɗe ma yaron inda yake so. Amma kuma an gaya ma yaron, daga baya nake ji, an gaya ma yaron ga inda zai gaya ma iyayen shi su buɗe.
Tun a gida.
Eh, inda ya iya.
To malam, wannan kamar haɗin baki ne kenan maza ce.
Haɗin baki mana, yaudara. Malamai mai yaudara, an yaudari yaro, an koya mai yaudara, an yaudari iyayen shi sun koya ma ƴan uwa yaudara, yaron su ya hayya Qur'ani bayan su da kansu san an ce su zaɓi inda suke so. Mu tsaya mu ba yaran nan ilimi. Mu karatu aka mana, mu musu karatu, mu ba su ilimi don Allah, don neman yardar Allah, don hidimta ma addinin Allah. Wanda duk bai cancanta mu sallame shi ba, kar mu sallame shi. Na biyu, Duk yaran da za a sauke su a Islamiyya kuma su watsar su daina yi, to bai kamata a sauke su ba. Gwara su yi ta zama Islamiyyan ba a sauka. Domin zai zama musu illa idan ba su wasala ba su ci gaba da wannan karatun da suka ɗauko suna yi ba. Na uku, idan muka mai da sauka bikin neman kuɗi.
Ce 60,000 60,000 za ku ba da.
Mu zuba maƙudan kuɗi yara su biya, sannan mu tafi wurin masu kuɗi su ba da kuɗi, wanda duk bai da wannan kuɗin ba zai yi saukan ba.
Ba a anko iri ɗaya. Gudunmuwa.
Akwai maraya, akwai ɗan talaka, akwai kaza, mu haka aka mana. An sani cewa bukukuwan nan suna cin kuɗi, amma ya kamata mu dinga kallon tsarin da zai fishe mu, kuma zai zama taimako ne na gina ɗalibanmu, ba wai me kawai za mu samu ba.
Kila za a kama hall. To wai malam, ita wannan shahada me take karawa na yaro ya gama aji shida misali, me take karawa?
To ita shahada dama asalinta ta ƙarfafa shi na ilimi, ta ba shi daman shiga sakandare.
Na'am.
Yasa ka ji na ce in ba zai ci gaba ba, to kada ma a yi. Domin yara na nan barkatai da shahada sun aje a gida mun yi sauka. Ashe durowa suka yi.
Sun ce wai sun samu na sallah wai bakar.
A ina suka samu na sallah?
Eh, wai sun samu na sallah.
Imamul Yahya al-Qurtubi Dari cewa babi 12 gare ta. 12,000.
Babi akan sallah.
12. Eh, babi 12,000.
Inna lillahi.
To wanda ya sauka ce ma ya iya na sallah, babi dubu nawa ya iya?
A cikin wancan babukan
Shi malamin da ya saukar da shi babi dubu nawa ya iya?
Ba ma ɗalibin ba.
Eh?
Malam, wani irin tsari ya kamata a yi? Da aka ce akwai madaris wanda mu lokacin da muke islamiyya aka fara kafa ta misali a nan unguwanninmu da wasu abubuwa. Shin irin wayannan malam aka tsaya a tattauna ne ko su ma dai kawai kamar yadda ake zargin cewa haɗin kai ne kawai na hidimotoci a ƙara ma iyayen yara kuɗin makaranta? Ya malam ke kallon wannan?
To ita kanta madaris ana kafa ta ne domin kare haƙƙin ɗalibai, malamai da iyaye.
Na'am, makasudin take nan.
Ai board ce.
Na'am, wata hukuma ce mai
Ya kamata ta zama board ne. Tunda gwamnati ba ta yi ma makarantun islamiyyin mu board ba. To sai jama'a su taru su yi madaris sai ta zama board.
Su da kansu.
Za ta kare haƙƙin ɗalibi, malami da uba. Duk wanda aka cutar, duk wanda aka mai ba daidai ba zai kai kukan shi wurin madaris.
Wato za a ci gajiyar abun gaba
Sai ta samar da tsarin karatu na bai ɗaya, komai na bai ɗaya. Domin idan yaro ya bar wannan makarantan ya koma can yana aji ɗaya nan aji ɗaya can ya tara abu ɗaya ake yi.
Na'am.
Kamar yadda tsarin gwamnati aji ɗaya aji ɗaya ne.
Na'am.
Sannan ta sama ma malamai hanyar rayuwa mai sauƙi.
Na'am.
Misali, wannan malamin bai da lafiya, wannan asibitin yana da haɗin gwiwa da madaris. Sai ya je asibiti a bashi maganin da bai wuce kaza ba. Na uku, ta dinga shirya ma malamanta kwasa-kwasai
Na ƙarin ilimi.
na ƙarin ilimi.
Na'am.
Workshop, seminars, symposiums a cikin gida da waje. A tura su ƙasashe ma.
Kamar a ce a je Egypt ko Sudan ko Saudiya.
Madaris ta tura wasu Egypt. Su dai su koyo hanyoyi na karantaswa na ci gaba masu sauri da kawo nasara.
To amma wannan islamiyyu za su iya irin wannan yadda ake biyan ɗari biyar, dubu ɗaya misali.
Tsari ne ai. Ai idan madaris ta yi ƙarfi, ƙarfi, jama'a za su ɗau mata ɗawainiya.
Wato an ga aikin da suka yi a ƙasa.
Jama'a ba su ba gwamnati kuɗi ta harkar ilimi duk ƙarfinta?
Ana ba da gudunmawa ƙwarai kuwa.
In dai har za a ba gwamnati kuɗi a ce ai waɗannan ƙungiyoyi da stakeholders da wane ne, to ita ma madaris a nemo za a samo mutane da international donors da national donors daga waje har ciki domin ta zama hukuma mai ƙarfin da za ta tunkari wannan ƙalubalen.
Manyan 'yan kasuwa. Da ƙungiyoyi na duniya. Masu ba da gudunmawa na ƙasashen waje. Wato Malam Adam, idan aka yi tsari mai kyau a ƙasa aka gani tsari shi ke sai da wannan al'amari.
Idan malamin firamare yana da inshora na lafiya, me yasa malamin islamiyya bai da ita?
Yau da gare ku ne malam, ko ba ku mai da hankali ba.
Gare mu ne. Idan malamin firamare yana da pension da gratuity, me yasa malamin islamiyya bai da shi?
To a iyaye suna ba da 1,500 na biyan kuɗin wata.
Bai isa ba yi. Don haka sai a yi tsarin da malaman nan idan sun gama karantar wannan me zai faru? Idan ba su da lafiya ina health insurance ɗinsu? Yanzu ko nan aka je hukumar nan ta menene na jihar na jiha da suke ba da tallafin lafiya. A je a kai malaman nan a musu rijista.
A dinga ba da wani abu daga board, daga madaris.
Ma'ana a riƙa cire wani abu.
Ana zame wani abu ana badawa.
Wanda ba tare da malamin ma ya shafe shi ba ko wani abu.
Ba sai ya shafe ba. Dan abin da yake shigo mana a ƙungiyance, muna tallafa ma malamanmu guda kaza da muka kawo. Akwai asibitoci wanda masu asibitocin da za mu neme su.
A haɗa gwiwa.
Ku ba mu gurbi don Allah. Wani zai ce to ku dinga bani kashi 10%.
Ni kuma
wani zai ce a'a, magunguna ku saya, duk abin da asibiti ke nema ni zan ma malamanku.
To malam, me yasa ba za a yi wannan ba?
Zai zo za a yi. Saboda da yawa malamanmu tunaninmu baya kaiwa inda ya kamata ya kai.
Yaya ake kallon malami kamar rashin aiki ne ya sa shi koyarwa a Islamiyya, malam? Ba ka jin irin wannan?
Koyarwa ita ce babbar aiki a duniya. Babu aikin da ya kai koyarwa. Daga sanda malami ya ji a jikin shi yana maneji ne da koyarwa, daga nan ya rusa koyarwa.
A an baro shiri kenan.
Ya baro shiri.
Turani.
Shugaban ƙasa Shagari malamin makaranta ne.
Hakika. Hakikatul amr.
Su Sardaunan nan suwaye, duk malaman makaranta ne.
Hakika. Tarihi.
To ai malaman makarantar nan na firamare, na elementary, na wane ne, na sakandare, na wane ne, Na jami'a.
na jami'a.
Su ne suke mulki, kuma haka ga mulkin masha Allah. Yanzu Umaru da yake malamin jami'a ne, bai zo da tsare-tsare ba?
Yana gama ƙauna ma abin da ya so ya koma kenan har ya tafi.
To Duk inda ka samo malami da ya goge a malanta, ya san psychology na ɗan adam tun daga ƙaramin yaro har babba.
Department ɗinsa.
Ya san yadda zai mu'amalance shi, ya san tsare-tsare, ya san juriya, ya san haƙuri, ya san sadaukarwa. To ya fi kawai wanda ba abin da ya sani daga siyasa sai kwangila sai kuɗi, ko ya yi ritaya soja ko ɗan sanda ko wani abu, wannan wahala zai zo ya ba ku.
Zama malami illa ne ga ɗan adam?
Zama malami ya fi komai a duniya, domin malami shi Allah ya fi so. Me yasa? Saboda yana gina al'umma ne, yana taimakon al'umma. Mafi alkhairin mutane shine mai taimako, ya gina, ya amfanar da mutane. Da haka malami a Najeriya a yau ya fi shugaban ƙasa, ya fi gwamna, ya fi ciyaman. Sai dai in shi bai san ƙimar da Allah ya mai ba.
Malam, me yasa muke kyaran malamai? Idan an ce mutum malami ne a cikin anguwa za a tsangwame shi, ana ya Ustaz ya kaza kaza kaza, in mutum ya kaza, in neman aure ya je a ce a tsangwame malami, me zai baki, me zai ciye da ke da shi? Malamin ko koda na walau na Islama ko na boko misali, za a tambaya mashi ina yake koyarwa, jami'a ce ko polytechnic ko ina. Ya malam ke kallon irin wannan tsangwama daga gare mu? mu da muke amfana.
Dalili na farko, mun jahilci waye malami. A ƙasar Hausa da a fadan sarki akwai headmaster. Ba a yanke komai sai headmaster na nan.
Har da ɗan kamisho.
Domin a nuna maka cewa malanta daraja ce. In aka turo malami fada, a gidan sarki yake kwana. Kuma sarki duk abin da zai ce a kira malam. Ga malam, ga headmaster, ga liman, duka a fada. Al'umman da ke tsangwaman malamanta jahilar al'umma ce. Na biyu, ƙyala malaman cikin halin tagayyara. Mutumin da ya sadaukar da rayuwarsa da lokacinsa da komai nashi don ku, sannan al'umma kuma ta sa mai ido a harkokin rayuwarsa, sai dai ya nema ma kanshi mafita. To yanzu in aka yi rashin sa'a, wani mugun mai kuɗi zai ɗauke shi ya dinga bashi fatawar ƙarya, ko wani mugun ɗan siyasa zai ɗauke shi, ko matsafa su dinga ba su sa'a. Da haka idan al'umma ba ta riƙe malamanta ba, to ba za ta daina kuka da malamai sun lalace ba.
Malam Adam Idris, za mu karkare wannan shiri, amma fa akwai abin da yake ciwo jama'a tuwo a ƙwarya, wanda mu za mu yi amfani da a matsayinsu ko in ce da yawunsu mu yi wannan tambayar ga masu irin wannan fahimtar, ba duka al'umma ba. Malam, ana ganin cewa fa zamani ya zo yanzu da yake nema ya gurɓata al'amura, har ana nema a riƙa ƙaryata maganganun manzon Allah, a rusa su, a nuna cewa ba gaskiya ba ne, kuma al'umma suna biye ma irin wannan su ce ai Ƙur'ani ya ce. Shin malam, ya kace kallon irin wannan fahimta, wa'inda kuma a cikin maganar da muka cewa akwai masu samun trending akan irin wa'annan, annabi bai da damar ya bayani ne ko ya al'amarin yake? Tambaya ce muke yi, malam.
Wato masu wancan maganar suna nuna maka babu annabi ne.
A sun ce sun yarda da annabi tunda suna cewa.
Babu annabi. Ƙarya suke yi. Ƙarya suke yi. Idan har sun yarda da annabi, to annabin kenan kurma ne, baby. Baya ji, baya magana.
Wa ma ala rasul suka ce illal balag aka ce aka magana.
Mun yadda ma ala rasul illal balag, amma yanzu duk abin da annabi ya faɗa kenan maganan banza ne?
Can a harshen su kenan kila.
Good, kenan sun karyata babu annabi. In sun yarda akwai annabi kuma bai magana. In kuma yana magana, duk rayuwar shi da Ƙur'ani yake yi? Na ɗaya kenan. Na biyu, idan annabin yana magana, yana fassara Ƙur'ani, yana fassara shi da aya ne ko Ƙur'anin a fassare ya zo? Na uku, da annabin ya tafi, su yanzu wa ya tabbatar musu wannan ne Ƙur'ani? Wa ya gaya musu abin hannunsu Ƙur'ani ne? Wanda
Malaman malaman
su malaman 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 sun fi annabi kenan da suka ƙaryata.
Can a harshen su.
Na huɗu, wa ya gaya masa haka ake karantawa? Haka ake karanta shi Alƙur'ani. Na biyar, wa ya gaya musu ma'anan shi kenan?
To.
Eh, wa ya gaya musu ma'anan shi kenan? Allah ne ya gaya musu ma'anan Ƙur'anin da na saukar kenan wannan? Abu na ƙarshe, duk waɗannan ƙananan ƙungiyoyin masu neman shuhura da trending, dukkansu sun samu ne saboda da yawa malamai sun gaza yin aikinsu. Malamai na Allah suna can suna aiki, da yawan malamai sun gaza. A tsaya a koyar da mutane haƙiƙanin addini, sai a koma ana ta hayaniya, ana ihu akan 'yan siyasa. Wannan masifar na juyar da karatuttukanmu da wa'azuzzukanmu zuwa ga me zai burge mutane, ya sa waɗancan masu sukar addinin suke cin karensu ba babbaka. Kuma matuƙar ba mu dawo da mutane kan addini gaskiya da ilimi na gaskiya da wayewa ta gaskiya ba, to waɗancan sun dinga ɗauki ɗaiɗai kenan a cikin al'ummar da muka bari da jahilci muka ƙi bata ilimi. Wannan shi ne.
To muna godiya da kasancewa da malam. Masu kallon mu da sauraron mu, kun dai da muka tattauna tare da Sheikh Adam Idris a mallamawan Falkin Zazzau. Mukan cewa malam unguwan Kanawa, unguwan Shanu Abakwa, a kai karamar hukumar Kaduna ta Arewa ma gabaki ɗaya mun miƙa wa malam. Muna fata Allah ya saka wa malam da alkhairi. A madadin dukkan ɗaukacin ma'aikatan Tauraruwar Arewa TV, suna ma Malam Adam Idris fata alkhairi da ya kasance da mu, malam yadda ya sa lokacin shi. Kuma muna fata insha Allah za mu roƙo malam a cikin watan azumin Ramadana da malam ya taimaka a riƙa ansa fatawoyin al'umma da za su riƙa turo mana saƙonni a wannan kafa tamu ta Tauraruwar Arewa TV. Muna godiya ga malam, jazakumullahu khair, Allah ya saka malam da alkhairi. A madadin kowa da kowa, muna roƙon a ci gaba da following da liking da sharing da kuma abin da ya shafi comment kenan, a yi sharhi a kuma yaɗa shi wannan shiri namu a wannan shafi na Tauraruwar Arewa TV, kuma a cikin wannan shiri na Shahara Talk Show. Najib Mustapha ba tsafi ke cewa a madadin bakon namu Mallamawan Falkin Zazzau Malam Adam Idris, na manta dai da can malam shugaban Ambon ne da kuma Asnim da kuma wata ƙungiya ta marayu, amma dai yanzu kam da yake mun dan ja baya, duk da yake na haɗu da Malam Aliyu Makarfi ya ce ni tsohon abokin shi ne. To a madadin kowa da kowa nake cewa na farko lafiya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, shahara,
Shahara,